Ma du'a tare da addu'a la ma ballantana ma ismihi sari'u tare da sunansa as-sari'u al-mujibu. Wa man dawama ala tilawati 99, duk wanda ya dawama da karanta al-mujibu 99 bi isrin salati subhi a gurbin sallan asubahi, taliba iyali saboda samun haɗin kan iyalansa, wata bayihi da mabiya bayansa, wa tilawatu ana karanta yi kamsa wa saba'ina 55 inda duluyi shamsi yayin da rana ya leƙo, turisi istijaba du'a, mutum zai gaji amsa addu'a. In dai rana ya leƙo mutum zai yi 55 na almujibu, Allah zai amsa addu'ansa. Wanda yake neman haɗin kan yaransa ko haɗin kan matansa ko haɗin kan iyalansa ko mabiyansa, to a gurbin bayan sallan asuba ya yi wuridin 99, in Allah ya da Allah zai haɗa kansu. Alwasi'u sai mai alwaci, allazi wasa ginahu kullu faqarin, wanda arzikinsa ya yalwaci kowane talaka, wa rahmatu da rahmarsa kullu shay'in kowane abu. Wa yaqalu ana faɗa wasiya ilmuhu ilminsa ya yalwaci komai, wa rahmatu da rahmarsa kullu shay'in kowane abu. Shi kuma keɓe-keɓensa da ake akan alwasi'u, husulu siyati mai wuridin alwasi'u zai game da yalwa, wal jahu da alfarma, wasiyatu sadar da yalwan ƙirji, bi salamati saboda kubutansa min algillu gabarin gillu, wal harsu da kwadai, wa wujudul qana'a da samun wadata, li zikrihi ga wani ambatansa. Wa man aksara minhu, duk wanda ya yawaita wuridin alwasi'u, ishahidu min almughayyibati zai ga abin da Allah ya ɓoye, ma la ya bulugu umur wanda a rayuwarsa ba zai kai ba. Wa man talawa, duk wanda ya wuridin alwasi'u 100 inda marzu'ihi yayin da zai yi shuka, aw fi mawril hayawani ko gunda dabobinsa suke, ƙasar hayawanu Allah zai ƙara dabobinsa albarka. Inda ake dabobi suke kwana a nan za ka yi wuridin alwasi'u 100, ko kuma a gonanka kai 100, gona zai yi albarka, dabbobi za su yi albarka. Alhakimu sai kuma alhakimu huwa al-mahkumu shine mai hukunci ashiyawu na abubuwa, hata sarat manfa'atun ala wafqi har amfani ya dace bisa ga dacewa gare shi, wa iradatu da nufinsa, wa mashiyati da abin nufinsa, bi qarahi da hukuncinsa, wa qadarihi da ikonsa, wal hikimatu da hikimarsa. Ibaratun lura ne an kamalil ilimi ga cikin ilimi, wa itiqanil amali da kuma wato sakankancewa wajen aiki. Yadda ake wuri da alhakim dabawal dawa'i ije duk wani abu mai tada hankali, wato babu hikimati da buɗe ƙofa ta hikima. Man aksara min zikiri, duk wanda ya waita wuridinsa, sarrafa Allahu anhu, Allah zai juyar masa da ma ya kasha abin da yake tsoro mina dawahi daga masu dimotarwa. Wa fata lahu babul hikima, Allah zai buɗe masa ƙofa ta hikima. Alwududu kuma huwa kasirul wudd, sarki ne mai yawan soyayya li ibadihi ga bayansa, wa tawaddudu da nuna ƙauna ilaihim izuwa gare su, bi tawaturin na'ami da shiriwan ni'imomi wani bayan wani. Wasan raman niqimu, sarki mai juyar da hukuba, wa isalul kairi da sadar da alkaira da alkairai, wa dafar murarrati da ije abu mai cutarwa, dukkanin abu mai cutarwa. Yuhibbul kabir, Allah sarki ne mai yawan so li jamil kalai ga dukkanin halitta, wa yusinu ilam yana kyautata musu. Wa kila wani kaulin almuhimmu ne, ai masoyi ne alwududu din li jami'a auliya ya ga dukkanin waliyansa. Fa'ulun ne da ma'ana annahu yuwadi ibadahu yuwaddu, yana nuna soyayya ga bayansa salihai, bi ma'ana yarda anhum da ma'anan zai yarda da su. Sai kuma kususiyarsa subutul wududi tabbatar da soyayya ne, la siyama ballantana ma baina zawjani tsakanin ma'aura guda biyu. Faman qarahu alhu marratin, duk wanda ya karanci alwududu 1000 ala da'ami ga abinci, wa kalahu ma'a zawji, wannan abincin suka ci tare da iyalinsa, galbar hamma bato matarsa za ta soyi matsananciyar so, walam yumkinu wasiwa datu, ba abin da mace za ta masa sai biyayya. Duk mutumin da yake so ya samu soyayyar iyalinsa, matarsa ta soyi bil haƙƙi da gaskiya, to abincin da za su ci da iyalin ya tofa alwududu 1000, shi ya ci ita ma ta ci. Wa manista dama.
Duk wanda ya dawwama da wuridin alwududu ala arba'a miyata minhu, zai dinga yin alwududu 400 bi sirril fara'ili, a gurbin sallan farilla, la yarahu ahadun, babu wani wanda zai ganshi, illa wa mala ilai, sai zuciyarsa ta karkata gare ya bil mahabbati, da so ɗaba'an wajen ɗabi'a. In kana so wani ya dinga son ka ko al'umma su so ka, to bayan gurbin farilla mutum ya dinga yin alwududu 1000. Wa qad ruwiya, an rawaito, annahu ismul lal azam, ita alwududu fa ismul azim ne fi duwayi tajiri, a addu'an nan na tajiri. In kuna so sai kun nemi littafin da ake kiransa da Mujarabatu Dairabi. Wannan addu'a da tajirin ya ja shine: Allahumma ya wududu, ya wududu, ya wududu, ya zul arl manjidu, ya mubdiu, ya mu'idu, ya fa'alu lima yuridu, as'aluka bi nur wajhika alladhi mala arkanu arshika wa bi qudratika allati qadartu biha ala jami'i khalqi wa bi rahmatika allati wasita kulli shay'in, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghisu, ya giyasul mustaghisina agisni, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghisu, ya giyasul mustaghisina agisni, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghisu, ya giyasul mustaghisina agisni. Mai neman wannan addu'a ya nemi Mujarabatu Dairabi. Wani sahabi ne, wani attajiri ne, wani mutum ya kama ya wani sarki kafiri zai kai yayi, da ya ja wannan addu'an sau ɗaya, mala'ika Jibrilu yana saman bakwai sai ya zo saman ɗaya. Da ya ja sau biyu, Jibrilu yana saman ɗaya ya zo duniya. Da ya ja sau ɗaya, Jibrilu ya zo ya banke wannan attajirin, ya banke wannan sarkin ya kashe. Ya waiwaya ya ce, ai lokacin da ka ja sau ɗaya yana sama ta ɗaya, da ka ja sau biyu ina sama ta biyu, ina nan duniya, sama na uku ina neman ka, da ka ja sau uku ina neman ka, yi ne na kashe shi. Ya ce ismul azim ne, duk wanda zai kai ka ko ya ɗaure ka ko zai ma wani abu, in dai ka ji addu'an nan sau uku, yanzu za ka ga wanda ya ɗaure kan ya mutu, ko ya sake ka ko ya mutu, dan a ɗaya za a yi ɗaya. To wannan kuna so sai kun nemi Mujarabatu Dairabi. Almajidu, sai almajidu fa'ilin ne min almajadi, wa huwa nihayatul sharafi, shine kaiwa matuƙa wajen ɗaukaka, shine fasaran almajidu. Ai huwa allazi sharafa, shine wanda yake da daraja, alkamil cikakke, wal mulkul wasi, shine wanda yana da mulki maɗaukaki, allazi la gayata lahu, wanda ba ta da iyaka, wala tamkin, babu wani tabbata ziyadatan qari fihi, wal usulu ko saduwa ila shay minu izuwa ga wani abu. Wai qalu, ana faɗa, huwal wasi'u, shine mai alwaci, alkarimu mai karamci, ashari'u maɗaukaki. Wai qalu, ana faɗa, huwa azimur rafa'i, yana da girman ɗaukaka, alqadar wajen daraja, jazilul adai, yana da gwaggwabar kyauta. Kususiyar wannan suna tasilul jalala, dan mai waradin wannan suna almanjidu yanzu zai game da daraja, aljalala wal majada da daraja, wadata da nuna biyayya zahiran na zahiri wa baɗinan da na baɗini, hatta fi alimul abdan, harayen alan jiki, wa sura da surori. Wa man qara'ahu, duk mutumin da ya karanta wannan suna na almanjidu, wanda ya karanta shi tisun wace tsina kafa 99 ake karanta shi ba da salatu subhi, bayan sallan asubahi, wa nafasa fi yadai. In ka karanta 99 bayan sallan asuba, ka toba hannayenka guda biyu, wa masabihi ma wajahu, ka shafa hannayenka, ka shafa fuskanka da wannan hannun, aw nafasa ala nafsi, ko kuma ka toba kanka maratan sau ɗaya. In ka karanta 99, ko ka toba a kirjinka, ko ka karanta 99 ka toba hannayenka, ka shafa hannayen a fuskanka, takunu lahu izin, yanzu nan za ga Allah ya baka buwaya, waya batin da kwarjini, wa muwaddatan, za ga mutane suna nuna ma son baina qaribi tsakanin ƴan uwanka. Wa man kafa min albarasi, duk wanda yake jin tsoron kar Allah ya dora masa barasu, wal jazamu ko kuturta, to wannan azumi zai yi a 12 ga wata, 13 ga wata, 14 ga wata, shine wato ayyamul biri. A kwana uku nan idan yayi azumi, waya qara'u miyata marratin, yayin da zai yi buɗe baki ya karanci wannan suna almanjidu 100, ya takallasu minhu, to Allah ya da har ya bar duniya ba zai yi barasu ba. Warwu an rawaito an albarasu hi barasu ma idza jawaza kamsa sinina, ai duk wanda ya fice shekara 50 a duniya, to insha Allah ba zai bar su ba, in Allah ya da kuma Allah zai ɗauke masa. Sannan albaisu, sai kuma albaisin nan, huwa allazi yub'asul khalqu, shine sarkin da zai tada halitta ba da mauti, bayan sun mutu, yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama. Wa yab'asur rusulu, shine sarkin da ya aiko manzanni, lil umami, ga al'ummate. Wa yab'asul himam, yake aiko da himmomi, ila tarqi, zuwa ga masu himmomi su dinga hawa darajoji, fi sa'ati to a farfajiyan tauhidi. Wa kasiyatu hi kuma kususiyan albayis ɗin nan, wato al'alimul qalbi, faman wara yadduhu ala sadrihi, duk wanda ya dore hannunsa a ƙirji haka inda nomi, in dai mutum zai barci ya dore hannunsa a ƙirji, wa qara miyata Wa wahidin, ka karanci alba'isu, alba'isu, alba'isu 101, hannunka yana ƙirji yayin da za a kwanta barci. Nawwara Allahu qalbahu, to sha Allah wa Allah zai haskaka zuciyarka. Wa razaqahu ilma, yanzu nan Allah zai ma arziki da baka ilimi, wal hikimata da hikima, wai salau kuma zai gyaru. Liman wara'at azimatuhu, ga wanda yake daure himmansa an amrin ga wani lamari, in dai da wani lamari Allah zai biya ma buƙata. Wa man aksara min zikrihi, duk wanda ya waita ambatan alba'is ɗin nan, in ba asa ala kulli khairin, kowane irin alkhairi ne Allah zai buɗa masa. Ashahidu, sai ashahidu huwa allazi hine sarkin da la yughayyibu anhu shay'un, babu wani abu da zai fi ku'i zuwa gare shi. Yuqalu, ana faɗa shahidun mai ba da shaida, wa shahidun mai shaida aikin bayi, kaman alimu ne da alimun. Annahu harin Allah mahalarci ne, yushahidul ashiya'a, Allah yana halartar abubuwa, wa yaraha, Allah kuma yana ganin su. Wa min kawasi, daga keɓar wannan suna a shahidu, arruju'u, komowa ne anil baɗi, gaba da mummunan aiki, ila alhaqi, zuwa ga gaskiya. Hata anna man qara'aha, duk wanda ya karanci a shahidu ide wa irina marratin, in dai ya karanci a 21 fi sahur, a daidai lokacin sahur, aw fi sibi, ko a sallan asuba, aka zabi jabhati waladihi aqu, ya riki gohin ɗansa wanda yake kin yi masa biyayya, aw zawjatu, ko gohin matarsa, asala Allahu hal, Allah zai gyara halin. Sai mu riƙe tun ya riƙe kan ɗansa haka, in ya riƙe kan ɗansa ya dinga ashahidu, ashahidu, ashahidu 100, ko kuma ya riƙi gohin matarsa ashahidu, ashahidu 100. To Allah ya da matan ba ta masa biyayya, in yayi sau 100 za ta masa biyayya, ɗansa ma zai masa biyayya, ko malami ne almajirinsa yana masa ya masa biyayya. To haka ake yi. Wa man dawwama ala zikrihi, wanda ya dawwama da karanta ashahidu, asmara lahu muraqabatu, Allah zai sa masa albarka na kiyayewa, wa yaslau, kuma zai inganta. Liman talaba murtabatin shahadati, ga wanda yake neman daraja a shahadati na wani abu da yake nema. Alhaqu, sai kuma alhaqu huwa sabitun, shine matabbacin sarki, alwujud, wajen samuwa, ala wajen, bisa ga kowace fuska, la yaqbalu zawal, sarkin da baya karɓan gushewa, wala adamu ko rashi, wala ta'bir, ko kuma juyawa. Wa ila wani kaulin ma'anahu, ma'anansa almuhaqqu, mai gaskiya, almuzhiru lil haqqi, sarkin da yake bayyana gaskiya, wal badili, yake kawo da ƙarya. Wa kasiyatu, keɓuwansa ita wannan suna alhaqu, an ya kutuba, ana rubuta alhaqu ne fi gagadin, a faran foloma murabban, a nemi faran holoma haka dai, ala arkanul arba'a, idan ka nemi holoma a rukuni huɗu duk zaka rubuta alhaqu, alhaqu, alhaqu. Ja'alahu bi kaffihi al-yusra, sai ka sanya ya tafinka sahur, daidai lokacin sahur, wa rafa ila samai, ka daga yi zuwa sama, fa inna la yakfihi, ubangiji zai isar ma da ma hamu, abin da kake buƙata. Idan ka nemi holoma a gaba, a holoma a ɓangare huɗu, ɓangare ɗaya ka rubuta alhaqu, ɗaya ɓangaren ka rubuta alhaqu, ɗaya ɓangaren ka rubuta alhaqu, ɗaya ma alhaqu. To dora tabanka daidai lokacin sahur, ka daga takardar sama, ka ga ya Allah bukatanka, daga nan ka sauke, Allah zai biya ma bukatanka. Wa ma aksara min zikiri, wanda ya waita ambatan alhaqu, sabata Allah ta'ala la daci, Allah zai tabbatar da yi ga yi wa Allah biyayya. Wa zahara haqaiqul umur, Allah zai bayyana masa haƙiƙanin al'amura. Wa dilahu, Allah zai tsinkaye da ala kabiyatul asrar, ga boyayin sirrori. Wa buguru ilayhi albadilu, zai ji da kansa yana kin abin da yake mummuna. Wa man lazima, duk kuma wanda ya lazamtu da faɗan la ilaha illallah malikul haqqul mubini fi kulli yawmin, in dai kowane rana zaka faɗi wannan ayar miyata marratin, sau 100, la ilaha illallah malikul haqqul mubini, duk rana zaka yi ɗarai, to isa ga namin albaqari, Allah ya da Allah zai raba ka da talauci. Wa hasala lahu tasayyiru umuri, kuma Allah zai sauƙa maka sauƙa al'amura. Wa man kasara wa man zakarahu kulli yawmin, duk wanda kowane wuni ya ambaci alhaqu alhun dubu, hasana aqlaquhu, to ɗabi'unsa zai canzu, Allah zai gyara masa. Wan saladi bahu, ɗabi'arsa kuma za ta gyaru. Sai alwakilu, abin da ake nufi da alwakilu, huwa alkafilu, shine sarki mai lamani, wariza birizqin, da arzikin ibadihi, na bayansa, alqaimu, tsayayyen sarki, bi umurihim, da kula da al'amuran bayi, wa bi tahsili, da saduwa da ma ya hata juna ilaihi, abin da bayi za su batu zuwa gare. Almutawakkalu, shine sarki abin dogaro, bi misalihim, da sanin maslahar bayi. Wal kafi, shine isasshen sarki lahun ga bayinsa, fi kulli amrin haqiqatihi, ga duk wani lamari na haqiqa, allazi yastaqirru, wanda yake tabbata, bi amril muwakkali, da lamarin wanda aka wakilta, ilaihi, zuwa gare shi.
Wa minu qawluhu ta'ala, shine faɗan Allah madaukakin sarki, kace hasbunallahu, Allahu Allah ya isar mana, wani imama dalla alwakilu, a ce Allah shine madogaro. Kasiyatu, keɓewar wannan suna alwakilu na bail hawaiji shine kore bukatu, wala masaibi da masiu. Faman kabariya, duk wanda yana jin tsoron iska zai cutar da shi, aw sa'iqatin, ko tsawa zai cutar da shi, wala wa da abin da ya kama da wannan, fal yuqsir minhu, mutun yawaita karanta yi, fa innahu yasrifu an, yanzu Allah zai ije masa, wa yabtahu lahu abwabal khairi, yanzu Allah zai buɗe masa kofan alkhairi, wa rizqu da arziki. Alwakilu, idan ko mutum zai gama da hasbunallahu wa ni'mal wakilu, to in garin Allah waye da safe 400 ake da 50, duk wani bala'i da zai faru Allah zai tsame ka a ciki. Alqawiyyu, sai alqawiyyu huwa alkamilul qudrati, shine sarki mai cikakken iko, allazi la yuzizuhu shay'un, babu abin da ya isa ya gajiyar da shi, wala yalhaquhu rihu, rauni baya riskan Allah, fi zati, a zatinsa, wala fi sifati, ko a sifofinsa, wala fi af'ali, ko a ayyukansa. Fala yamassuhu nasab, wahala ba ta shafan Allah, wala ta'abun, ko wahala, wala yadriku qusurun, gajiyawa baya riskan Allah. Wa kasiyatu, ke wannan suna kuwa na Allah alqawiyyu ɗin nan, zuhurul qawiyyu shine bayyana ƙarfi fil wujudi, cikin samamu. Fala yawwa famata lahu, duk wanda ya karanta yi zu himmatu, ma abocin himma da ibatu mai rauni, illa wajal quwwat, idan kana zuwa jikinka Allah ya ƙara ma ƙarfi, to alqawiyyu zaka dinga karantawa. Wajazan da jiki mai rauni, illa kana lahu zalika, sai Allah ya baka wannan dama. Wala zakarahu mazlum, duk wanda aka zalunce ya koyi ambata, faqasa da ihlaku zalimu, wanda ya zalunce kan kake so Allah ya kama shi, to insha Allah Allah zai kama shi. Wa man akzara min zikrihi, duk wanda ya yawaita ambatansa, ala hamlil azqali, idan kana ɗaukan kayan nauyi, kaman buhu kake ɗauka ko dako kake na abu mai nauyi, to ka dinga wurin alƙawiyi kullun kana 100, duk abin da ka ɗauka sai ya zama baka jin nauyin sa, a zahiratin a zahiri, wa baɗinatun da na baɗini. Na zahiri ne ɗaukan kayan nauyi, na baɗini kuwa a mutu a bar ma wahalhalu na marayu da 'yan mata da ƙannanka da yayinka, kai kake ɗaukan nauyinsu, to wannan kana wurin alƙawiyu, Allah zai ƙarfafa bayanka, sai kaga Allah ya sa hannu a hammatanka. Almatinu, sarki mai daɗaɗɗen sarki, shadidul quwwatu, sarki ne mai tsananin ƙarfi, allazi la talaqu, babu abin da zai riske yi, fi af'alihi, daga ayyukansa, mushaqqatin tsanani, biyayi yayin da la yu'aridu, baya bujuro masa, wala yushariku, ba wani abu da zai tarayya da shi, wala yudani, ba abin da zai kusantar masa, wala yuqbalu rihu, rauni baya gabato shi, fi quwwati, cikin ƙarfinsa, wala yumani fi amrihi, babu wani abu da zai hana lamarinsa, bal huwa algalibu, shine sarki mai rinjaye, allazi wanda wala ya galibu, ba a rinjayensa, wala ya taju, baya buƙatuwa, fi quwwati, cikin ƙarfinsa, limadati wala sababin, ko ga wani dalili. Wa bi qawli, a faɗan Allah yana faɗa, inna Allah huwa razzaqu zu quwwatil matin, isharatun nuni ne aka yi ila zalika, zuwa ga wannan. Man asara min zikrihi, duk mutumin da ya yawaita ambatan almatin, la yar'ahu, ba zai rauni ba, an amarin ga wani lamari qawiyin wanda zai ƙarfafa gare shi, walau ra'uhu, ko mai raunin ne Allah zai taimake shi. Wayan bagi ya kamata an yaksiru min zikrihi, mutum yawaita ambatansa, man taku, wanda yake jiya tsoron min in kidaya kuwaci ne yankewan karfinsa, an amarin ga wani lamari min al'umuri, daga al'amara. Wa idza urifa ilayhi alqawiyyu, yayin da aka raba masa alqawiyyu matinu, haka a dinga wurdi qawiyyu matinu, kana bi gayat, wannan ya kai matuƙa min sur'ati tasiri, ya bi ma sauran tasiri. Walau zakara ala shabat, da dai za a ambata alqawiyyu matinu ɗina ambata yaro fajiratin ko yarinya fajira, ashara marrati, yarinya fajira aka toba mata alqawiyyu almatinu sau 10, raja za ga ta komo ta daina wannan fasucin. Wa kazalika shab, haka nan ma saurayi mai fasuci idan aka toba masa alqawiyyu almatinu sau 10, wa man katabahu, duk wanda aka rubuta masa alqawiyyu din da almatinu sau 10, saqahu li amr il imrati, in dai ka rubuta kafa 10 matarka ta sha qalilatul labani, wanda nonanta baya isa da danta, tun Allah ya da ƙasar labanuwa yanzu na nonanta zai yawa, bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah. Alwaliyu, sai kuma alwaliyu annasir, sarki mataimakin bayi. Wakila wani kaulin almutawali li umuri, mai jibintan al'amuran bayinsa, wal qayimu, tsayayyen sarki mai kula da ayyukan bayi. Bi haka waliyul yatimi, kamar ma a ce wali ne na maraya. Wakila wani kaulin alwali din almuhibbu, abin so. Wa kaziyatu, duk mutumin da yake bu da karanta alwaliyu ɗin nan, subutul wilaya, yanzu na mutum zai samu walantaka.
Liman lazimu, in dai mutum yana wuridin alwali. Wa man qara'ahu alhu, duk mutumin da ya karanci alwali 1000, husiba hisaban yasiran, in dai ya koma ga Allah za a yi masa hisabi, hisabi cikin sauƙi. Wata yasara amruhu, al'amuransa zai sauka gare shi. Wa man qara'ahu, duk wanda ya karanci alwali kullu lailatul juma'ati, a duk dare na juma'a, in dai za a karanci alwali alhun 1000, sara waliyan, yanzu mutum zai zama wali min auliya lahi, daga waliyan Allah. Duk wanda Allah yake so ya bayi baiwa na walantaka, to in daren juma'a yayi ka dinga karanta alwali, alwali, alwali 1000. In Allah ya so ka da rama irin tasa, shikenan sai ya ɗau baiwan walantaka Allah ya baka. Alhamidu, sai alhamidu almahamudu, sarki abun yabo, allazi istahaqa alhamdu, wanda ya cancanci yabo, bibili ga aikinsa, fa'ili ne da ma'anan mafa'ul. Wa man kasiyatu, yana daga keɓuwar alhamidu din, anna man zakarahu 99 marrati, duk wanda ya wuri dan alhamidu 99 ba da salatu subhi, bayan sallan asubahi, wata balabi ya dai, kuma sai ya toba hannayensa, wa mazabihi ma wajahu, to kuma ya ɗauka ya shafa fuskansa, a azzahu Allah, Allah zai buwaye da shi, wa nasarahu, kuma Allah zai taimake shi, waja'ala wajahu nair, yanzu nan za ga Allah ya sanya fuskarsa tana haske. Wa man talawu isnaini wa sittina, duk wanda ya karanci alhamidu 62 ba da magaribi, bayan magariba, wasu bi ko bayan sallan asuba, sara mahmudul fi'al, aikinsa zai zama abin yabo, waqti zubul mahamidi, da tsururin abin godiya, fi af'aliya, ayyukansa, wa aqwali, da kaulolinsa. Wa man talawa, duk wanda ya karanci alhamidu miyata marratin, sau 100, bi sirri kullu faridat, a gurbin kowanne sallan farilla, sara min salihina, zai zama yana daga bayin Allah na gari. Almuhsi huwa allazi, hine sarkin da hasara kulli shay'in, yana kididdige komai, bi ilmihi, da iliminsa, fala yahuduhu shay'un, babu wani abu da zai kubuce wa Allah, min al-ashiyai, daga abubuwa, dakka, abin kaɗan ne, jalla, ko mai girma ne, fa huwa, cewa almuhidun bi kulli shay'in, sanin Allah yana kewaye da komai, ala tafsili, wajen rarrabawa. Wakila wani kaulin, alqadiru, shine sarki mai iko, allazi la tashizzu an qudratihi, babu wani abu da zai bar tsari ga barin ikonsa, maqaduru, na wani abin iko. Kasiyatu, keɓar wannan suna kuwa, litaskiril qulubi, yanzu idan kana jin wannan suna sai Allah ya hore ma zukatan bayi, shine almuhsi. Faman qara'ahu 20 marrati, duk wanda ya karanci almuhsi kafa 20, ala kulli qasaran min al-kubzi, ka nemi gurasa ka kakkarya, a kowane gurasa guda ɗaya sai ka karanta masa almuhsi guda 20. Wal qusuru ihruna, gurasa karyayyu guda 20, kowane loma ɗaya ka karanta masa almuhsi 20. Wa kala zalika, inda ka cinye wannan gurasan, fa inna yaskaru lahu al, yanzu Allah zai hore ma ababan halitta baki ɗaya. Wa man qarahu alhum, duk wanda ya karanci almuhsi 1000 lailatul juma'a, ta daren juma'a, najahu Allah, Allah zai tseratar da shi, min alhisabi, gabarin hisabi ranar lahira, wal iqabi, da uquba, wal azaba, da azaba, yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama. Sai almubdi'u, almubdi ɗin nan, allazi fa shine sarkin da ansha al ashiya'a, ya farar da abubuwa, waqtaraha, ya kage su, ibtida'an, wajen farawa, wa huwa al-muzhiru lil ashiya'i, shine sarki mai bayyana abubuwa, ba da al'adama, da bayan ba abun babu su, ila al-wujudi, zuwa ga samuwa. Wa min khususiyati, yake uwar wannan suna kuwa, alfasaha, duk mutumin da yake wurin almubdi'u, yanzu Allah zai bai fasaha, wal fahama, da fahami, fahimta, wan nuduku, da furuci, bil bishiri, ko waƙa mutum yake yi, yanzu Allah zai bai fasaha. Wa min a gari haka, anna man qara'a ala badani, duk mutumin da ya karanci almubdi'u a ciki, hamilin, mace ne mai ciki, sai ka karanta mata almubdi'u saba ayara sau 17, almubdi'u, almubdi'u sau 17, ya duru bi sababati, amma ka ɗora yatsanka yana kewayawa a cikin matar, yatsan naka yana kewayawa a cikin matar, kai kuma kana almubdi'u, almubdi'u sau 17. To in ko yatsan naka yana kewayawa a cikinta, kai ko kana karanta mata sau 17 ala badaniya, fa inna la yamna'a min al-isqadi, wannan matan ba za ta yi bari ba, in Allah ya da ba ta yi bari ba, wala ya hasalu laha rararan, kuma idan ta zo haihuwa ba za ta sadu da cutuwa ba. Wa man kasara min qira'atu, duk mutumin da ya yawaita karanta al-mubdi'u ɗin nan, yawaita karanta kullu yawmin, kowane dare, wala lailatin, kowane wuni ko kowane dare, adadin muddatin, izuwa ga adadin mudda min share, mutum ya je wata dai bai fasa ba, to ba inna la, cewa Allah madaukakin sarkin, yaksiru alayhi amwal, Allah zai yawaita masa dukiya, haƙƙan, na gaskiya, la yakunu laha adadan, dan gaskiya ba zai iya lissafa adadinsa ba. Al-mubdi'u mutum zai dinga yi, yana yi, ya je wata ba tsayawa kuma ba kirge.
To idan Allah ya tayi bayi dukiya, sai ya bayi dukiyan da ba zai kirgu ba. Almubdi'u, sai kuma almu'idu. Mun yi almubdi'u, sai almu'idu. Wa huwa allazi, shine sarkin da yu'idul khalqa, yake mai shaida halitta, ba da hayati, bayan rayuwa, ila mamati, zuwa ga mutuwa, wa ba da mamati, ko bayan mutuwa, ila hayati, zuwa ga rayuwa. Fa huwa khaliqul ashiya, shine sarkin da ya halicci abubuwa, ba da adami, bayan babu su. Wa kasiyatu, keɓar wannan suna na almu'idu, an yi kariru miraran, mutum ya dinga maimaita ta, liya zukur al, domin mutum ya dinga tuna wani abu da ya kiyaye. Idan nasiya, in dai ka manta wani abu, ka rasa tuna abin, kurin ka dinga almu'idu, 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 yanzu zaka ka tuna abin. Idan nasiya, yayin da ka manta, la siya ma barranta ma in uriba ilai almu'idu, almu'idu, kace almubdiu, almu'idu, almubdiu, almu'idu. In dai ka manta abu, to in Allah ya da yanzu zaka ji ka tuna abin. Wai qara'u, kuma ana karanta almu'idu ɗin nan 70 70 ba da naumi, bayan barci, yawwa, bayan barci a halaka, yawwa, bayan barci, iyalanka sun yi barci, ala kullu arkani baitika, a duk gidanka in kaga iyalanka sun kwanta, almubdiu, almubdiu 70, ka toba gabar, ka toba 70, almu'idu kamar kudu, ar yamma, arewa, ko ina 70 70, bayan iyalanka sun kwanta. To in Allah ya da kai haka a kowane rukuni na gidanka, lil gaibi, ga wanda baya nan, fa yaji'u saliman. Idan kai haka bayan ka kwanta, waye gari za ka yi bulaguro, to in Allah ya da ka je har ka dawo a bulaguronka, wani abin da ranka baya so ba zai sauka a gidanka ba. Kuma kai din da kai tafiyan za ka dawo lafiya. Tabala haza sabata ayyami, bayan ka tafi ko kuma za ka tafi kai wannan kwana 7. Wa bi ruwayatin, a wani ruwaya, ya qarawa ala kulli, kowane jiha sai ka tofa masa sau huɗu ma, sai ka ƙyale, duk yayi. Almuhi, sai kuma almuhi, khaliqul hayat, shine sarkin da ya halicci rayuwa, wa mudiya, ya ba da rayuwar nan kuwa, liman ya sha wa hayatu, da wanda ya so ya rayu din, ala wajahin, bisa ga fuska, yuridu, na abin da yake nufi, wa mudiya, ya ƙara da ita, liman arada, ga wanda yake nufin dawamu halahu, ya dawo masa, kama sha, kama yadda ya so, bi sababin, da dalili, wa bila sababin, ba tare da dalili ba. Wa kazi ke war wannan suna na almuhuyi ɗin nan, wujudul ilfata, ana yin ta ne domin samun haɗin kai. Faman kabal firaku, duk wanda yake jin tsoron rabuwa, wala habasu, ko tsarewa, fal ya qara'a, to ya karanta ta, ala jasadi, ga jikinsa, adadu, adadinsa. Wa man dawwama ala adadi, duk wanda ya dawwama da karanta ta da adadin da bi isr kullu fari, a gurbin kowane farilla, in dai mutum yana yin ɗari ɗari, a karaja la min jasadihi, to Allah zai fitar daga jikinsa kullu illatin, kowace irin jinya, wa marar, da kowane irin jinya. Almumitu, nan ba su kawo adadin baya, da adadin baya muka yi amfani. Sai kuma almumitu, khaliqul maut, shine sarkin da ya halicci mutuwa, wa salladahu, Allah ya dora mutuwa nan alama ya sha, ga wanda ya so, min al ahya'i, na rayu, mace sha, duk lokacin da Allah ya so, bi sababin, da dalili ne sai a je lahira, wa bila sababin, da jinya ko ba jinya. Wa kasiyatu, kebuwansa kuwa, an yi kusur minhu musawwafa allazi lam tadawulu nafsuhu ala, duk wanda ransa baya yi masa biyayya, to in yana wurin ran nasa zai dinga masa biyayya. Wa man aksar min zikiri, duk wanda ya yawaita ambaton almumitu ɗin nan, wa da'a ala zalimin, in dai azzalimi ya cuce ya masa addu'a, to Allah zai kama azzalimin nan take. Alhayyu, sai rayayyen sarki, allati shine wanda la yajuzu alaiha fina'u, wanda ba a halata masa karewa, wala mautun, ko mutuwa, wala ya tari qusurun, tagaitawa baya bujurowa Allah, wala ajazun, ko gajiyawa, wala taguzu sinnatun, gengedi baya riƙe Allah, wala nawmun, barantana barci. Sai kuma kususiyar wannan suna alhayyu, subutul hayat, mutum zai samu tabbataccen rayuwa, fi kulli shay'in, ga kowane abu. Wa man dawama alaihi adadahu, duk mutumin da ya dawama da karanta adadinsa, bi sirr fara, a gurbin farilla, in dai kana wurin alhayyu, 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 ahyahu Allah zikruhu, to Allah zai raye da ambatanka fila na mu cikin talakai, ko baka duniya ka ji ana ambatanka. Wa man talahu salasamiya alhu, duk mutumin da ya karanci alhayyu 300,000, lam yarar, har ya bar duniya ba zai jinya ba. In baka so kar Allah ya dora ma kowane irin jinya a duniya, to wuridin alhayyu ake yi 300,000. Idan kai 300,000 alhayyu, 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 to har ka bar duniya ba ka yi jinya ba. To amma ba ku sani, jinya ɗin rahama ne ga mutumin da yake mumini. Wa qalla marar, kuma in ma mai yawan jinyan ne ya wannan, to jinya tasa zai yi sauƙi. Alqayyimu, sarki tsayayye mai kula da ayyukan bayinsa, huwa alqaimu bi nafsihi, shine tsayayye da kansa, allazi la yaftabaru, shine wanda ba buƙatuwa ila gairi, zuwa ga waninsa, baya buƙatan komai a gun wani daga halittunsa. Fa huwa qa'imun, shine tsayayyen sarki.
Bi awwalil umuri, da juye da al'amara, da farkon al'amara, wa akiruwa da ƙarshensa, wa zahiruwa da zahirinsa, wa baɗinuwa da baɗaninsa. Shine ake nufi alqayyimu, tsayayyen sarki, la nidda lahu, sarkin da ba yi da kini, mina sama'i azza wa jalla. Kaga kususiyar wannan suna alqayyimu, husulul qiyam, saduwan tsayawa, wal qaymumatu ɗin nan zata, wasu fatan da sifa, zautan wabilan da aikin. Faman zakarahu, duk mutumin da ya ambaci wannan suna alqayyimu mujarradan a tsireci, azhaba Allahu anhu nawm, to gaskiya Allah zai tafiyar masa da barci. Wa man zakarahu, duk wanda ya ambace da ya hayyu ya qayyimu, to yi ko wannan min babdal fajr, daga hudowan alfajir, ila dului shamsi, har zuwa hudo, kana sallan alfajir, kana yin sallan kana asuba, ka sa gaban ka gabar, baka tsaya ba, ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, har rana ya hudo ya tadda kai. Fa yajidu zikruhu min alkasalati wannan halati wato yanzu zaka samu dace ma la mazida alai, Allah zai baka wani irin baiwa, la siyama ballantana ma an isa dama ala zalika, inda ka dawama da haka ka je kwana 7 mutawaliyatan ajere, yanzu Allah zai ma goma ta arziki. Wa man arada nawm, duk wanda yake nufin barci, falyalliq qawlu, ya gama da fadansa, wa ta'zibuhum ayqazan wa hum ruqud. To ka gama da wannan, in barcin kake so in kai wurin alhayyu alqayyim, to in ka gama da wannan barcin sai ya ɗauke ka. Ko kuma fararabana ala azanihim fil kabi sinina adada. Fa in shi da idan kana so igrahu ma ka karanta lidobi ka, idan kana so kai barci shikenan, in dai kana so kai barci sai ka karanta wannan fararabana ala azanihim fil kabi sinina adada. Idan kuma kana so wani ya dame ka kana so ya barci, to karanta masa, ko baya so sai kaga ya kwanta yayi barcin. Fi azani a kunnansa liya namu dole ya barci. Wajaraba wannan an jarraba yi saha kuma hakan ya inganta. Wa man arada, duk wanda yake nufi an yuhiya qalbahu, Allah ya raya zuciyarsa, fala ya mutu abadan, kar zuciyarsa ta mutu har abada. Fal yaqul kullu yawmin, kowane wuni mutum ya faɗi wannan, bainal fajr, tsakanin rakatan al-fajr wa salatu sibi, da sallan asuba, ga addu'a da zaka yi nan, kace ya hayyu ya qayyimu la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyimu la ilaha illa anta, 40 marratin. In dai ka faɗi wannan sau 40 tsakanin rakatan alfajr da sallan asuba, to zuciyar mutum ba za ta mutu ba. Wa man kararahu, duk wanda ya maimaita al-ismul qayyim, wannan ismi na al-qayyim, fi suhur, daidai wajen sahur, kana lahu tasarrufun, zai dinga tasarrafi fi qulubin nasu, cikin zukatan mutane. Alwajidu, sai alwajidu, huwa al-gani, shine mawadacin sarki, allazi la yaftaqaru, wanda baya buƙatuwa, algina ga wadata, fi kulli shay'in, cikin kowane abu, wa bi kulli shay'in, kowane abu kuwa biya su yayin da kulli shay'in, kowane abu hadar ladai nan gare su za su halarto, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya faɗa, wa in min shay'in illa indana kazainuhu fa huwa min al-jaddati, yana daga kyauta, wal gina da wadata, fa huwa allazi, shine sarkin da yajidu kullu ma yuriduhu, yana samar da duk abin da yake nufi ya samar. Wa kasiyatu, kebuwansa, taqwiyatul qalbi, shine ƙarfafa zuciya. Wa zalika, wannan kuwa, liman qara'ahu, ga wanda ya karanta, ala kullu luqmati, ga kowane loma, min da'ami, na abinci. In dai zaka ci abinci ka ci alwajidu, in zaka sake ɗaukan loma ka ci alwajidu, da ka cinye abincin, to Allah zai ma arziki. Almajidu, sai kuma almajidu arrafi'u ne, sarki ne mai madaukakin daraja, alqadar wajen daraja, al'azimu sarki mai girma, asharabu madaukakin sarki, wa huwa bi ma'ana, ma'anansa almajidu mai daraja. Kaga kususiyar wannan suna tanwirul qalbi, shi kuma almajidu ɗin nan yanzu Allah zai haskaka zuciya. Faman zakarahu, duk mutumin da yake wurin almajidu, hata ya galibu alaihi min halu, kana tayi kana tayi ba kirge, tanuru qalbahu, to yanzu zuciyarka za ta yi haske. Wa qala li shehuna, malamin mu ya gaya mana radiyallahu anhu, ana man dama ala arba'a miyata minhu masan wasu ba, duk wanda zai tsaya ya dinga wuridin almajidu, almajidu, duk wanda zai tsaya da wuridin almajidu ɗin nan ne ko yawa almajidu, duk wanda zai tsaya 400 masahan da safiya, wasu bayan da yammaci, to sama kala yanzu zaka dinga jin zancen dabbobi wa gairihim da waninsa. Ta jibras, in kana so ka dinga jin zancen dabba, to ka dinga almajidu almajidu, da safe kai 400, da yamma kai 400, da safe kai 400, yanzu zaka ji kunnen ka ya fara jin zancen dabbobi, har zancen tsuntsaye ma zaka fara ji. Qultu, ya ce hata annahu rubbama ita ba alaihi kalamuhu bi kalam, in suna magana zancen nasu zaka ji kurin irin na bani adam ne. Aw zanna annahu min shiddati zuhuri, inda sau da yawa ma zaka ji kamar mutum ne yake magana, haka zaka ji dabbobin. Sai alwahidu, alwahidu abin da ake nufi alamun faridu, sarkin da ya dayanta, allazi lam yazal, bai gushe ba, wa da hu shi kadai, walam yakun ma'ahu akar, Tare da hi babu wani. Wakila wani kaulin huwal munkadi, shine wanda yake ana yankewa, alqarinu ya yanke ba shi da aboki, wa shariku ba shi da abokin tarayya, fa huwal mufridu, shi ɗaya ne bi zati ya zatinsa, wa sifati da sifofi nasa, wa fa'ali da ayyukansa, wala yanqasimu baya rabuwa, wala yayibahu shayu, babu wani abu da zai kama da Allah. Wa kasiyatu keɓuwar wannan suna na alwahidu a karaja an fidda yi kawul kalki, in dai kana wurin alwahidu hakon gane ko, to yanzu nan Allah zai fitar da ma tsoron halitta zuciyanka. Faman garahu alhu, duk mutumin da ya karanci alwahidu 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 da dubu, karaja kawul kalki, yanzu nan tsoron halitta zai fita min kalbi a zuciyansa. Wa huwa asalu kullu bala'i, dan tsoron halitta shine asalin kowane irin bala'i. In dai kana jin tsoron halitta to kowane irin bala'i zai iya faruwa da kai, saboda tsoron halitta zai sa ka daina jin tsoron Allah. To amma kana so Allah ya cire ma tsoron halitta a zuciyarka, to alwahidu za ka dinga wuridi 1000. To in ko za ka yi wuridin alwahidu 1000, yanzu nan Allah zai cire ma tsoron bala'i, tsoron kowane irin halitta a nan duniya da makoma lahira. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum addu'arsa yana cewa Allahumma inni as'aluka bi ismika al-wahid al-ahadi as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika ka roki Allah da sunansa mai girma, wanda idan ka roƙa zai baka, idan ka kira ya kuma zai amsa. To saboda haka alfarqu, amma akwai mararraba bainal wahid wal ahad, tsakanin wahidu da ahadu. Annal wahid, anna ahadu, yawa shi ahadu ɗin nan bina li nafai ma yazkuru, ana gina yi ga kore abin da ake ambata. Idan ka ce qul huwallahu ahad, shi ahad din to an gina yi ne ba yi da biyu, ba yi da biyu. Sau da yawa zaka ji kana ji cewa huwa ya qawo alal muzakkari wal muwannis, yuqalu zaka iya cewa ma ja'ani ahadun, ma ja'ani ahadun, ba wanda ya zo min. To namiji ma bai zo ba, mace ma bai zo ba, ko kun sha muskilu bai zo maka ba. Amma ka ce ma ja'ani wahidin, to zai iya karɓan biyu. Wahidi yana karɓan biyu, amma ahadu baya karɓan biyu. Shi yasa da aka zo sufa Allah aka ce qul huwallahu, sai aka ce ahadu, ba ce wahidi ba, ahadu. Idai ahadin ka faɗa sufa ne wanda ba ya sa a gina masa biyu ba. Ka ce za ka iya cewa ma ja'ani wahidin, to za a iya ce ma wani ya iya zuwa maka. Amma ka ce ma ja'ani ahadin, to ba ko mace ko namiji ba wanda ya zo maka. Shi ahadin din yana korewa ne, tsantsan korewa. Wa za ka kulu, ba za ka faɗa ba. Ka ce ja'ani ahad, ja'ani wa ahadin, ba iya faɗan haka. Minan nasi kalu aka ce ahadin ɗin nan ana iya gina shi. To dai a taƙaice dai shi dai sufa ce ta Allah cikakkiya. Sai kuma as-samadu, shi ko as-samadu huwa sayyidu, shine shugaba, allazi wanda yasmadu ilayil kalaiku, halitta suna kawo kuka zuwa gare shi, fi hawaijihim, daga cikin bukatunsu, yaksiduna suna nufinsa. Wakila wani kaulin abin da ake nufi da as-samadu allazi yudamu, sarkin da yake ciyarwa, wala yudamu, ba a ciyar da shi. Wakila wani kaulin almanzuhu, sarkin da ya tsarkaka anil abati gabarin masu. Wakila wani kauli abin da ake nufi da as-samadu albaqi, wanzazzan sarki, allazi la yazal, sarkin da baya gushewa. Kasu ya duke war wannan suna na as-samadu husulul khairi, yanzu na mutum sai ya sada da alkhairi, wasilahu da gyara. Faman qarahu inda sahur, duk wanda yayin sahur ya karanci as-samadu miyata wa kamsin wa irina, daidai sahur ka karanci as-samadu 125, wa zaharat alayhi asaru sidqi, yanzu nan alaman gaskiya zai bayyana a gare ka, wasu diqati da gaskatawa. Wai ruya ana rawaitawa anna man zakarahu, duk wanda ya karanci as-samadu 125 daidai lokacin sahur, la yuhsinu bi alamul ju, ba zai ji radadin yunwa ba, ma dama mutalabisan, muddin ya dawoma da karanta shi. Wa man qara arba'a wa salasina, duk wanda ya karanci as-samadu 34 bi sirri kullu fari, a gurbin kowane farilla ka dinga karanta as-samadu 34, la yakunu lil ju'i alai sultanu, yunwa dai gaskiya zai zama ba shi da iko akan ka. Wa man qara kulli yawmin salasa mi'ata wa kamsina marrati, duk wanda a wuni zai karanci as-samadu 350, fa qawiyat irada, duk abin da kake nufi Allah zai ƙarfafa maka. Wasu malu alal khairi, da yin aiki da alkhairi, walam yahisi, ba za ka ji radadin yunwa ba. Wa man dawama ala tilawati, duk wanda ya dawama da karanta as-samadu fi mawri'i kali minan nasi, in dai gurin ya zama ba kowa, ya zama ba kowa kana karanta as-samadu, yiwa sai Allah rizq, yanzu Allah zai warta arzikinka. Wa yadulu umruhu, ko mai karanta as-samadu yanzu Allah zai bashi dogon rayuwa. Alqadiru, sai kuma alqadiru huwa almutamakkin, shine matabbaci, min albili daga aiki, bila mu'ajilati, ba tare da wani abu ba, wala wasidan, ba tare da tsani ba.
Allazi la yalhaquhu ajaz, sarkin da gajiyawa baya riskansa, fi ma yuridu, cikin abin da yake nufi, in fazuhu, ya zartar. Wa kasiyatu, kewar wannan suna alqadir din da muka faɗa, asarul quwwati, shine gurbin ƙarfi, bi iznillahi, da izinin Allah. Yazkuru hiya alqadiru, ana ambatan sa miyata 100 aw miyata ne ko 200 ba da sallat. In kai sallah raka'a guda biyu, sai kai alqadiru 100 ko 200, in dai kana da rauni a zahirinka, wal badini, ko a badananka, fil ibadati, alamarin ibada. Wa in zakaru ba da wuru'i, bayan mutum yayi alwala, yayi wuridin alqadiru 100 ko 200, qahar al'adawu, zai rinjaye makiyansa, wa zabara bim, zai yi daraja, zai yi nasara a gun makiyansa. Al-muqtadiru, sai kuma muqtadiru ɗin nan, shi kuma muqtadiru ɗin nan munta ilu ne min al-qudrati, yana daga iko, wa huwa ablagu, cewa kaiwa matuƙa, min qadirin, ga mai iko. Wakila wani kaulin annahu ma, cewa su bi ma'ana sun zo da ma'ana. Wakila wani kaulin akasu minu, shine mafi kebuwa da yi. Qala ba'd al-mashayikh, shayin shehu ne suna gaya mana, huwa min al-iqtidaru, yana daga iko, wa huwa istilawi, ne ɗaukaka, ala kulli, bisa ga man adahu hazan, ga wanda Allah baya rabo, min al-qudrati, na iko. Wa kasiyatu, kebuwan al-muqtadir kuwa, wuqu'u tadbiru, shine aukar da lura, man walahu, ga wanda ya jibance shi. Faman garahu, duk wanda ya karanci al-muqtadiru inda intibami, inda mutum ya farka daga barci ya karanci al-muqtadiru, to insha Allah nazara ai qasida tadbiri, inda yana nufin zai duba wani al'amara ne, nemi mafita, dabbarar lawa lawa, Allah zai nuna masa dabarar mafita, fi ma yuridu, cikin abin da yake nufi, hata la ya taji ila tadbiri fi, har zai zama baya buƙata ya kai hawara gurin wani ya koya masa yadda zai yi. Al-muqaddimu, shi ko muqaddimu kuwa, allazi yuqaddimu al-ashiya'a, sarkin da yake gabatar da abubuwa, fa yara'aha, yana ajiye su, fi mauriya, a guraren da ya dace ya ajiye su, bi ma'ana annahu yuqaddimu, yana gabatar da barul ashiya, shayin abubuwa, ala ba'arin, zuwa ga shashi, bi sharafu, wajen daraja, ka taqdimul anbiya, kamar yadda Allah ya gabatar da annabawa, wa salihin, da salihai, alaman adahu, ga wanda ya wunice su, bil makana, bi da matsayi, taqdimul alim ulwi, yanda Allah ya gabatar da yan alan ulwi ala sufuli, ga yan alan sufuli, wa bil zamani, da zamani, a taqdim barul quruni, yadda Allah yake gabatar da shahin zamani, ala ba'arin, zuwa ga shahi. Wa kasiyatu, keɓon wannan suna alqadimu ɗin nan, alquwatu, samun ƙarfi ne, fil harbi, agun yaki, wata qadimu fi, da gabatuwa, liman katabahu, ga duk wanda ya sa aka rubuta masa alqadimu, wa allaqahu, in dai ka rubuta alqadimu karataya a hannunka, au kasara min zikir, ko a bakinka kana alqadimu alqadimu, inda dukul, in dai yayin da kai ga yaki ne, au mahallal kofi, ko gurin tsoro, fa innahu la yanaluhu rararin, gaskiya cutuwa ba za ta same ka ba. Wa man kasara min zikri, duk wanda ya yawaita ambatan alqadimu, kana lahu tasarrufu, mutum zai iya yin tasarrafi, fi alamul qudrati, ga yan alam qudra. Sai almuwakkaru, abin da ake nufi da almuwakkaru kuwa, huwa allazi, shine sarkin da yuwakkiru al-ashiya'a, yana jinkirta abubuwa, ila amakiniha, zuwa guraren su, allazi yastahiqu taqdim, wanda ya cancanta a gabatar da su, qaddama, sai ya gabatar da su, wallazi yastahiqu taqiru, wanda ya cancanci a jinkirta su, akarahu, Allah sai ya jinkirtar da su. Wa huwa, yine wannan sarki, yuwakiru, wanda yake jinkirta, man ya sha, wanda ya zo, fi sharafa, cikin daraja, wa bil makani, da guri, wa bil zamani, da zamani, ila gairar zalika, zuwa ga wani wannan. Wa min kawasi, yana da keɓon almuwakkiru ɗin nan, ta'kiru an kullu qabihin, za a jinkirta mutum ga duk mummunan abu. Faman aksara min zikiri, duk wanda ya yawaita ambatan almuwakkiru, fata alaihi babu tauba, Allah zai buɗe masa ƙofar tuba wa taqwa, da tsoron Allah. Wa min agara haka anna man qara'ahu kulli yawmin mi'ata marrati, duk wanda ya karanci almuwakkiru 100, sakana Allahu qalbahu, Allah zai sa zuciyarsa ta samu nutsuwa. Wa min agara haka anna aksara, duk wanda ya yawaita min zikiri, ambatansa, kana lahu tasarrufan, zai yi tasarrafi, alqahari, wajen rinjaye, fil alimi, a yan ala. Wayan bagi jama'a, ya kamata liman ara, daga wanda yake nufi, an yaj'alahu zikran, in dai mutum zai zama almuwakiru ne ambatansa, Allah ya zukuru illa ma almuqaddimi, to yi muwakkiru din a gama yi da almuqaddimi, almuwakkiru, haka ake ambatansu. Al-awwalu, sai kuma al-awwalu, huwa sabiqu, shine sarkin da ya rigaye, lil ashiyaye, ga abubuwa kullu baki da, wa huwa mawjud, Allah samamme ne, yuhu mawjuduhum, shi ya samar da komai, yawa muwazi kuma keɓuwansa, jam'u shamlu, shine hada taruwa. Fa iza wazzafa alayhi musafiru, yayin da Matafi ya dage da karanta al-awwal ɗin nan fi kulli juma'ati, a kowane juma'a, in jama'a shamlu, Allah zai tara masa taruwansa. Wa man dawama ala zikiri, wanda ya dawama da ambatansa, kana sabiqan, zai zama mai rigaye ila al-fara'id, zuwa ga falala. Wa man kasara zikruhu, wanda ya yawaita ambatansa inda ibtida'i, yayin da ya fara, amartahum lahu, za umarce shi zalikal amr, wannan lamari, ala ahsana hali, ga mafi kyan hali. Al-akiru kuwa abin da ake nufi huwa al-baqi, shine wanzazzan sarki, ba da al-ashiya, bayan ya samar da abubuwa kullaha baki ɗaya. Kasiyatu, keɓon wannan suna al-akiru, sufawul badin, yanzu nan zuciyar mutum za ta tatu, amma si wallahi kullun zuciyanka zai zama fes, ya daina tunanin wani Allah. Fa idza wazafa alaihi, yayin da mutum ya nace, insana mutum, fi kulli yawmin, in dai kullun zaka yi al'akiru 100 100 zaka yi yawmin miyata marratin 100, a kare da min qalbihi, a zuciyarka Allah zai fitar da ma si wala haqu, abin da ya wani ci Allah subhanahu. Wa man ja'alahu wurdan, duk wanda ya sanya al'akiru shine wuridinsa, fa inna Allah ta'ala yaktumu lahu bi khairin, in dai lokaci ya kare zai cika da imani. Wa man dawwama ala miyata minhum, duk wanda ya dawwama da karanta al'akiru 100 ba da salatul isha al-akiri, bayan sallan isha na ƙarshe, yakunu akar umurhu, to Allah zai sanya ƙarshen rayuwansa kairan, zai cika da alkhairi. Min awwali, ƙarshen rayuwa ma sai ya fi farkon rayuwarsa cikawa da imani. Az-zahiru, sai kuma abin da ake nufi da az-zahiru, huwa allazi shine sarkin da shi az-zahiru, huwa allazi shine sarkin da ya riga ya kasance zahara, yake nasara fauka kulli shay'in, fiye da kowane abu, wa alahu, ya ɗaukaka, wa huwa al-jali, shine maɗaukaki wujudu, wajen samar da ayati, ayoyinsa, zahiratan, na zahiri, shine sarkin da yake bayyana ayoyinsa na zahiri. To yine fasaran wato abin da ake nufi. Fa huwa wari rububiyyati, shine sarkin da ya aje ar-rububiyyati, allantakansa a bayyane yake, shine wari rububiyyati. Ad-dalailu, ga dalilai. Wa kasiyatu, ke wannan suna az-zahiru, zuhurun nurul wilaya, yanzu da mutum zai samu hasken walantaka ala qalbi qarihi, a zuciyar makarancinsa, wa qalibihi, da zuciyarsa. Idza qara'u inda al-ashriq, yayin da rana gari ya waye, rana ya keto, mutum ya karanci az-zahiru. Wa man dawama ala zikri, duk wanda ya dawama da zikirin az-zahiru, azhar al-haqqa ta'ala, yanzu nan gaskiya zai bayyana, shine Allah. Lahu kabiyatul umuri, Allah zai bayyana masa boyayyin al'amara. Wa bihi, da az-zahiri ne, yastakrijul kunuzu, yanzu nan mutum zai dinga cewa nan akwai abu kaza, nan akwai abu kaza, zai dinga fidda taska. Wa man dawama ala kamsa miyata minhu, duk wanda ya dawama a wuni zai yi az-zahiru 500 inda al-ishraqi, yayin da rana ya hudo, aw ba da ruha, ko bayan walaha, nawwara Allahu basarahu, Allah zai haskaka ganinsa, wa basiratuhu, Allah zai haskaka idanun zuciyarsa. Albadini, sai albadini, huwa al-muhtajibu, sai ne sarkin da yake tsarare an absarar kalaki, ga idanun ababen halitta, wa hajabahu, kuma ya makance su, al'azmatu, wajen girma, wal jalalu, da girmamawa, fal auma'u, da kuma tunanin da la tudriku min jibati, babu wani abu da zai riski Allah min jabbati takabir, ta ɓangaren isuwa. Wa kasiyatu, keɓuwansa, annan man qara'ahu fil yawmi salas, duk wanda ya karanta, illa man liman qara'ahu, ga wanda ya karanta fi yawmi salasa, a rana na uku, salasa mar awuni sau uku ake karanta, salasa marati, albadinu albadinu, a wuni sau uku za a yi. Fi kulli marat, a kowane marra, sa'atin zama, a duba wani an a wani awa kai, to sai a awa na gaba, a kowane awa daidai za a yi, sau uku za a yi. Wa ma aksara min zikiri, duk mutumin da yawaita ambatan albadinu, amana, Allah zai amintar da shi man ya kahu da ga abin da yake tsoro, wa da ma'anna, kuma zai samu nutsuwa, yawwa wace sa kalbahu, zuciyarsa zai yalwata, wala rabadinu, Allah zai haskaka badaninsa. Wa man dawama ala zikiri, duk wanda ya dawama da ambatansa, la yati araran, ba zai je wani lardi ba, illa wa ba za ilai, sai mutanen lardin hankalinsu ya tayi, bilbarri, sarari, wadati, na cewa su masa albaru, nagarta, wadatu, da yi musu biyayya. Wa man qara'ahu, duk wanda ya karanci albadinu kulli yawmi, kowane rana, in dai mutum ya karanci albadinu salasa wa salasina, mutum ya karanci albadinu sau 36, ja'alahu Allah, haƙiƙa Allah zai sanya yi min ahlil yaqini, daga ma'abota sakankan cewa, wa mimma yuqra bihi, daga abin da za a hukunta masa, jamila hawaiji, dukkanin bukatunsa, wal mudalib, da abin nema. Qawluhu, fadansa, huwal awwal wal akhir wa zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan kuma ana wuridin sa kamsa wa arba'ina, 45, ba da salatu, bayan sallah raka'a guda biyu Akan duk bukatan da mutum yake nufi. Alwali, sai kuma alwali malikul ashiya'a, sarki mamallakin abubuwa, almutasarrihu, sarki mai tasarrafi fiya daga cikin ababen da ya halatta, almutawali, mai jibintan al'amara la gare da allazi shine sarkin da yubahirul hukumu, ya jibinci hukunci li islahil maula, saboda gyaruwa ga abin da yake jibinta. Ka sai doka kake bar wannan suna da bawal afati, ije masihu mina sawaqi, gabanin tsawa, wa gairi da waninsa. Wa man aksara min zikiri, duk wanda ya yawaita ambatan alwali, kana muhibban, zai zama mutum ne mai kwarjini, wai salawul wulat, al'amarinsa na sarauta zai gyaru, wala ka dabu da al'amara wal mustaklifina, ko ga wanda yake halifa ne, wal mashayiku, ko shehunne, wal murshidina, ko masu shiriya, wali kulli man lahu ragabatun, duk wanda yake da jibintan ya jibinci wasu mutane ya zama shugaba, to dai ana masa ma'uradin alwali, to in Allah ya da bayan Allah ya bayi ma zai bayi adalci. Almutaali kuwa huwal munazzahu, shine sarkin da ya tsarkaka an sifatul makaluqina, gabanin sifan ababan halitta. Ta'ala an yusufa, ya ɗaukaka a ce an sifata yi biya da ita. Wa kaga kewar wannan suna almutaali wujudin rif'ata, yanzu mutum zai samu ɗaukaka, wa islahul hali, da gyaruwan hali. Hatta annal mar'ati, har mace ma, idza lazima, in dai mace ta zalamtu da yi fi ayyamu hairiya, a kwanukan hairanta, aw nifasiya, ko a jinin haihuwanta, ya ki Allah min al'afat, duk wani masifa Allah zai ɗauke mata, wa islahu haluwa, Allah zai gyara mata halanta. Albarru, sai kuma albarru huwa almadu, shi ma adabi kai ay almadu, sarki mai tausasawa, ala ibadihi, ga bayansa, yubridu wa yadu, yana masa tausasawa, wa huwa muhsini, shine sarki mai kyautatawa, ila kulli kalaiki, ga dukkanin ababen halitta, bi ijadihi, da ya samar da su, wa imdadihi, da ya ƙarar da su, wa yusilil khairati, da sadar da alkhairai, liman kataba halahu, ga duk wanda ya rubuta, biludubin, da tausasawa, ra hatani na kyautatawansa. Wa kasiyatu, sai ke uwansa, husulul barri, saduwa da nagarta, fil wujudi, cikin samamu. Fa idza quriya ala sabi, yayin da aka karanta wa yaro albarru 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 saba marratin, sau bakwai, waja'alahu wadi'atun lillahi ta'ala, a ba da yaron ajiya gurin Allah, fa innahu yahfuzuhu, Allah zai kiyaye yaron, ilal bulugi, har zuwa ga balagan yaron, insha Allah. Idan Allah ya so, ka kama ɗanka, sai ka kama goyin yaronka, da ka kama goyin sai ka ce albarru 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 sau bakwai, ka ce Allah na baka ajiyan yaron nan daga nan har balaga. To har yaron ya balaga ba abin da zai kama shi. Kuma haka za a kai ɗanka karatu na ƙur'ani ko na ilimi, to sai ka kama goyinsa, albarru albarru albarru, ka ce Allah ga hina mun baka yi ajiya kurin, sai ka ba Allah ya tafi. In Allah ya da yana cikin kariyan Allah. Ko ma waye, haka za ku dinga yi. Wa hadathani min asaku, wanda suka ba mu wannan labari amintattu ne, anna man ja'ala yadahu ala nahalati ra'si, duk mutumin da ya dora hannunsa akan ɗansa, wala da hudansa, wa hiya muhallu qarni, a tsakiyan akwai madaga, kun san madaga ai, daidai madagan nan za a daura hannun. Wata la alaihi kamsa marra albarru kamsa ayara, idan ka dora hannun yaro akan madagan yaro, sai ka ce albarru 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 sau 15. Wa qala, ka ce Allahumma bi barakati hadha ismi, Allah albarkacin wannan suna, wannan suna, rabbahu, kai ne ubangijinsa, la yatiman, kar yaron nan ya zama maraya, wala la'iman, kar ya zama abin zargi, fa innahu yurba, Allah kare ni yaron nan. Kazalika insha Allah. In baka iya da Hausa ba ka faɗa, in baka iya da Larabci ba ka faɗa a Hausa. In ka faɗa albarru albarru albarru, hannunka yana kan madagan yaron, sai ka ce yaron nan ya ubangiji ya zama mutumin kirki, ajiyarsa kuma na baka shi, ka bar wa Allah, ka ga yadda Allah zai yi. Sai kuma at-tawwabu huwa allazi, shine sarkin da ya tubu, yake karɓan tuban bayi, ala ibadihi, ga bayinsa yake karɓan tuba, wa yaksiru zalika minhu, yana yawaita wannan lawan gare ala kasrati isyani, ga duk wanda yake da yawan saban Allah. Fa huwa alqabilu tawbatul ibad, shine mai karɓan tuban bayi. Wakila wani kaulin, huwa allazi, shine sarkin da yalhamuhum tawbatu, yana kimsawa wato bayi tuba. Wa kaziyadu, ke wan wannan tuba a tawabu dawa zulmu, shine iya zalunci, wata haqiqu taubati, da tabbatar da tuba. Faman qara'ahu, duk wanda ya karanci a tawabu ɗin nan, isru salatu ruha, a gurbin sallan walaha, salasa miyata wa sittina, in dai kayi sallan walaha ka karanci a tawabu 360 za ka karanta ta haƙaƙa taubatu. To in dai kana mummunan abu kace ka tuba, to an Allah ya yarda tubanka zai tabbata.
Wa man qarahu ala zalim, duk wanda ya karanci wannan at-tawwabu ga azalim ashara marratin, marra 10, takalisu min mazlumi, Allah zai tsame ka gabarin zaluncin nasa. Wai qalu, ana faɗa, inna man lahu innahu man qala, wanda ya faɗa ba da ruwa bayan sallan walaha kuma ka faɗa tawabu salasa wa sittina, ka faɗa 66 yi kuma, ja'alahu Allahu minan na'ibina, Allah zai sanya ka ga wani abu ka zama na'ibi ala maqbulina, ababan karɓa, imma musadimu, wanda ya dawwama kuma kam samiyata minu, bayan sallan walaha zai yi at-tawabu, zai yi at-tawabu 500, fa innahu yatuba, Allah zai karɓi tubansa. Wala budda, ba makawa an ya tuba a dalilin sa tuban wani sama Allah zai karɓa ala yadayhi, a nan gaba gare shi. Wa bi, a cikin wannan sirrin yana da sirra jamilin kyakkyawa lidardi zubabi, idan ana so ma kore kuda. Wayan bagi ya kamata li kulli ahadin, ga kowane mutum ɗaya, Allah ya kaluwa min zikiri, kada mutum ya ɗaya ga barin ambatansa, kulli yawmin, kowane wuni, wa lailatin, da dare, walau zamanin ma, a kowane zamanin ma. Almuntaqimu kuwa huwal mubaligu, shine mai kaiwa matuƙa bil uqubati, cikin yiwa bayi uquba, miman ya shau, yakan yi uquba ga wanda yake so. Wa huwa mubta'ilu ne min naqama yanqimu idza balaga bihil karahi, yayin da mutum ya abinki hadda su kuɗi haddi ne na uquba. Fa huwa al mu'aqib, Allah sarki ne mai uquba lil ga wanda suka saba masa. Al muwakaza, mai riko ne liman sha, ga wanda ya so, bi ashaddi azawati, Allah mai tsananin danka ne, wa zamal uqubati, mai girman uquba ne, kama arada, yadda yake nufi, wa bima arada, irin yadda yake nufi, wa alama arada, ga wanda yake nufi. Wa kasiyadu, keɓon wannan suna, an yadhkuruhum man la yaqdiru ala al-intiqam min adu, idan muqiyinka yafi karfinka to ka dinga wurin almuntaqimu, fayantaqimu la minhu, in ba za ka iya ba Allah sai ya masa uquba. Faman azara min zikri, wanda ya yawaita ambatansa, wada ala zalimi, in dai yayi addu'a ga azalimi, a take a lokacin Allah zai kama azalimin. Al'ahu, sai sarki mai rangwame, huwa allazi, shine sarkin da yatrukul muwakazatu, yana barin riƙewa bizati bizambi, ga wanda ya masa zunubi, la yabqa hatta la yabqa lahu asar, har zai zama babu wani alama a tare da shi. Fa ya huwa, zai masa rangwame, asaruhu, ga gurbinsa, yanda risu, wanda ya rididdige, wai zahabu, wanda ya tafiyar, min qaulihim, daga fadansa, abal asaru, sai a ce ai sai da yawa gurbi ya rididdige, idza zahaba, idan ya tafi. Fa huwa allazi, shine sarkin da yamhu sayiati, yake shafe mummunan aiki. Wa kasiyatu, ke buwansa, man aksara minhu, duk wanda yawaita yi, fata lahu babu rira, Allah zai buɗe masa ƙofar yadda. Wa hajabba wa habba ilayhi makarimul akhlaqi, wa habbaba ilayhi, Allah zai so da makarimul akhlaqi, kyawawan hali, wa adamul muwakazati, da rahin riko, bi zambi, da zunubi. Faman fa'ala zamba, duk wanda ya aikata zunubi, wa kaba alai iqaban, yake jin tsoro Allah zai masa hukuba, min malikin, ga wani sarki, au gairihi, ko waninsa, fa zakara hadal ismi, in dai mutum ya ja wannan ismi, wannan ismi idan mutum ya ja al'ahu ɗin nan, Allah cikin ikonsa, to bi adadi hurufi, adadin harafansa, amanahu Allah ta'ala, Allah zai amintar da ta'ala bima ya kawo, da abin da yake tsoronsa. Wa hadha zikru hadha ismi, kaga an mai ambaton wannan ismi, la yusibuhu hamun, bakin ciki ba zai kama shi ba, wala faza'un, ko birgita, wala wajalin, ko kuma wani raki ciwo, wala yazuqu nawa'ibu dahari, ba zai ji masifin zamani ba. To yi ma dai ɗarin za a yi tambiyun faɗakarwa. Ilam, ku ana sani ba, anna asma'ul gahuru, kaga sunan Allah gahuru da gafiru da ahu ɗin nan na zaman duk tsari ne mutaqaribin, sun kusanci juna, yaslawu li suna amfanuwa li dawail muwallimi, domin ije abu mai raɗi, kususan a keɓe, min alamar din wa duniya, raɗaɗi na duniya ko na lahira, in dai aka yi ɗari buƙata ta biya. Arra'uhu kuma al'adi, sarki ne mai tausasawa, bi rubatihi, da rangwaminsa, ala ibadihi, ga bayinsa. Wayya, ita ce ashaddu rahamatu, tsananin rahama, wal farqu baina rahabati, kaga mararraba tsakanin rahama wa rahamati da rahama, kad taqa fil karahati, suna aukuwa cikin abin ki, wal muslihati, da abin da zai gyaru. War rahabatu kuwa la takadu, ba ta kusanta, taqa ta auku fil karahati, cikin abin ki. Wa kasiyatu, ke buwanta, ya qara'u, ana karanta ta ne ita arra'uhu lil hubbi, saboda son. Wa man zakarahu inda al, yayin da mutum yake cikin fushi ya ambaci arra'uhu ayara 10, wa salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wa manzon Allah salati ashara 10, sakana garabuhu, insha Allah za ga fuyinka ya kwanta. In dai kana cikin fuyi kai arra'uhu 10, kai wa annabi salati 10, Kaza haka nan man zakara, wanda ya mace bi halarati, da wanda ya halarci wasu suna rigima, in yayi haka to insha Allah rigiman za ta kwanta. Wa man asara min zikiri, wanda ya yawaita ambatansa, raqa qalbu, zuciyar mutum zai sanyaya, wada dabat ruwa, ruhinsa zai yi tauyi, wa razaqa shafaqatun, kuma Allah zai azarta yi da tausayi ala kalqin lahi ta'ala, ga halittan ubangiji. Wa hamiluhu, ga wanda ya rubuta ya ɗauka a matsayin kaman laya, idh la baqiya jabbaran, yayin da idh laqa jabbaran, in dai game da wani mai tsaurin kai, raqa lahu qalbu, sai zuciyarsa ya sanyaya. Wa man dawama alai, duk wanda ya dawama da karanta yi, kullu man ra'ahu, duk wanda ya gan shi yawa zai ga hanna ilai, zuciyarsa za ta karkata bisiri, yana son sa, wa dafa alai qalqalbahu, zuciyarsa za ta juya zuwa gare shi. Sai kuma malikul mulki, huwa allazi, shine sarkin da lahu tasarrufu, yake da tasarrufi, almadaliku saki ba qa'idi, fi kulli mamlukin, ga duk abin halatta. Wa malikun, mamallaki ne, bila hajar, ba tare da wani tsarewa ba, wal ajra, ba tare da kai kawo ba, wala isna'u, ba tare da togo ba. Fa huwa allazi tanfizu mashiyatu, shine sarkin da yake zartar da abin nufinsa, fi mulki, a mulkinsa. La yawa la murada li qara'ihi, ba mai da hukuncin ubangiji. Keɓuwar wannan suna kuwa, wujudul ikram, samun karamci. Faman dawama alaihi, duk wanda ya dawama da karanta yi, adahu Allah, Allah zai bashi malan dukiya, wa aganahu, Allah zai wadatar da shi bi fadalihi, da falalansa. Sai zul jalali wal ikram, huwa allazi, shine sarkin da zul azamati, ma abocin girma, wal kibriya'u, da girmamawa, wal ibrali, da falala, atamu, cikeke, al mudaliqu, saki ba qa'idi. Wa huwa zul azamati, shine sarki ma abocin girma, wal isani, da kyautatawa, ila gairi, zuwa ga waninsa. Wa kasiyatu, keɓon wannan suna na zul jalali wal ikrami, wujudul izzi, mutum zai samu buwaya, wal karamatu, da karama, wa zuhurul jalalati, da bayyanan girma. Hata laqad jaa fil hadisi, ya zo a hadisi ma manzon Allah yana cewa alizu, kulzamtu biyazul jalali wal ikram, da yazul jalali wal ikram. Ma'ana alizu ai alzimu ne, kulzamci walu kuna ce, wa mimma tamliku bil biladu, da yazul jalali wal ikram ne za ku samu mallakan gari, bila inadi, ba tare da tsaurarawa. Salasa wa salatin wa salasumiyata, duk wanda yake wurinsa 333, min azain asmaini, ga min hazain al asmaini, ga wannan sunaye guda biyu, wa huma malikul mulki, zul jalali wal ikram. Al muqsidu, sarki mai adalci, ay al adlu, mai adalci, fi hukumi, ya hukuncinsa. Aksadul rajulu, mai adalci, sai a ce wani mai adalci ne, idza, yayin da adala, yayin da ya adalci, fa huwa muqsidun, a ce mai adalci. Wa kasada, idan mutum ya zalunci kuma sai a ce kasada, wa malakasiduna, kaga zalunci ne, ai jara huwa al-kasid, fa huwa al-hakimu bil adl alladhi la yalhaquhu jawrun fi hukmihi wa la yajuzu fi fi'lihi, wa huwa al-adl fi hukmihi alladhi yantasihu, wanda ake sifata al-mazlubi, wa yaradu anu, ana mayar masa da zulmun zalimina, duk wanda ya zalunci sai Allah ya mayar masa da. Wa kasi ya ke buwan wannan suna al-muqsidun na wal waswasi, kore waswasi ne fil ibadati, cikin bautan Allah. Faman dawama alaihi, duk wanda ya dawwama ga wayannan sunaye, kana lahu zalika, zai samu wannan daraja, wayan juminu, zai samu tsira. Wa zalika anna man aksara min hadha ismi, duk wanda ya yawaita wannan suna, alhamal israru, yanzu nan Allah zai kimsa masa sirrori almawazi wata samu wanda zai lazamtu bil adali, wajen adalci. In dai mutum yana wayannan sunaye, yawa wakafa, kuma Allah zai isar masa sharul ifradi, ga duk wani sharri na sakaci, wata bari da sakaci. Sai aljami'u, huwa allazi, hine sarkin da yajma'ul kalaiku, zai tara ababan halitta baki ɗaya, liyawmil hisabi, ga ranar hisabi. Wakila wani kaulin, huwa almuwallihu, shine mai hadawa, bainal mutabayinati, tsakanin wanda suka samu bamban, hada kansu bai hadu ba, fil wujudi, cikin samuwa. Wakila wani kaulin, huwa allazi, shine sarkin da lawul kamalati, yana da cika, kullu baki ɗaya, zatan, wajen zati, wa sifan, da sifa, wa bilan, da aiki, wa jami'i ma sha, ga duk abin da ya so, kama sha, kamar yadda ya so, liman sha, ga wanda ya so, mace sha, a lokacin da ya so. Wannan kuma yadda ake wuridi da hi aljami'u ɗin nan, aljami'u liman dawama alaihi, duk wanda ya dawama da karanta wuridin aljami'u, faman dawama alaihi in jama'a bima qasadahu, duk abin da kake nufi Allah zai hada maka, wa habahu, da abin da kake so, wa yusinu, Allah zai kyautata maka. Anna man azkarahu, man yazkuru, duk wanda ya ambaci wannan suna aljami'u, ashabul rawal, Da min zalika yuqalu inda ma jami'un nas, duk lokacin da wani abin ka ya bata, in dai kana ya jami'u ya jami'u ko kafa 100 kai, ko kuma aljami'u aljami'u, to Allah ya da abin da ya bata nan zai samu. Kuma ana karanta ce rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi, ko kuma a ce ya jami'un nasa liyawmin la raiba fi, ajma ala ranati, dabba ta kada ta bata Allah ka tara mun shi. Algani kuma la yahtaju ila shay, sarkin da baya bukatan komai a gurin kowa. Faman zakarahu ala marir, shi ko wannan algani din idan aka ambata mara lafiya aw bala'in ko mai bala'i a jiki aka karanta masa, azhaba Allahu anhu, Allah zai tafiyar masa yi. Wa man qara'ahu, duk wanda ya karanci algani ɗin nan, wa masa biyadaihi, ya shafa da hannayensa, jami'a rayi, in ka toba ka shafi dukkanin jikinka, da fa Allahu anhu bala'u, duk wani bala'i Allah zai ije maka. Gobe daga cikin wannan sirril gina akwai sirri na wadata. Wa man dawama ala alhum min, duk wanda gari ya waye zai ce algani dubu kulli yawmin agnahu Allah bi fadlihi, to idan Allah ya tayi azurta yi da falalansa, ubangiji zai azurta yi. Wa man qara'a kulli lailatin, duk kowanda a kowane dare ya karanta alhum 1000 wa miyata wahidin, 1111, la tasbaru yadda abada, har abada hannunka ba zai zama fari far ba. In dai gari ya waye algani ka karanci 1111, kai hannunka ya zama ba kowa ba zai yoyi ba. Wa man qara'aha, duk wanda ya karanta asara jama'a kullu lailatin, wanda kowane dare ya ƙara himmansa ya karanci ahirata alabi, in mutum zai yi 10,000 a dare ɗaya, zahara galabatu asa, yanzu nan Allah zai bayyana wadata a tare da shi. Almani kuwa abin da ake nufi huwan nasiru, shine sarki mai taimako, allazi sarkin da yamna'u awliya'uhu, yakan hana waliyansa an yuzihim a cuce su, ahadin baya bari wani ɗaya ya cuci waliyansa. Wa huwa allazi yamna'u ma sha, shine wanda yake kare wanda ya so. Fala mudi lima mana'a, abin da Allah ya hana ba mai bayarwa. Wa kasiyatu ke uwansa, man akzara min zikri, duk wanda ya waita ambaton wannan suna almaniyu, hamahu Allah ta'ala, Allah zai kare shi min kulli ma ya kawo, daga duk abin da yake tsoro. Wa yasalau kuma zai samu ingantuwa liman yubtala, ga wanda aka jarrabe shi bi shahawati da sha'awa. Wa man zakarahu bi qalbihi, duk wanda a zuciyarsa yake ambaton almaniyu inda naumi yayin barci, zahaba ma bainahu wa baina zawjati, duk kiyayyen da yake tsakaninsa da matansa min algarabi na fihi zai tafi. Idan mutum da matarsa suna fihi, yayin da zai kusance ta a zuciyarsa ya dinga almaniyu almaniyu ba adadi, to in Allah ya da fushin zai tafi. Ararru kuwa huwal musilu, sarki mai sadar da ararru cuta, liman arada, ga wanda yake nufi, kai ba arada yadda yake nufi, adadan adalci ne la jawran ba zalunci ba. Wa kasiyatu ke buwansa alqurbu min alhaqi, kusanci ne da gaskiya, liman zakarahu, ga wanda ya ambata, kullu lailatul juma'a, duk daren juma'a, miyatan inda mutum yayi 100, waya salau Allah zai gyara masa, li tasalidil amrari, ga wanda Allah ya dora masa jinya, wal asqami da masassara, ala zalimi, ga azzalimi. In ma mutum azzalimi ne ake masa haka, to yanzu zai gamu da cutuwa inda yana cutan mutane. Annabi'u sarki mai amfanarwa, huwal muqdiru shine mai ikontawa, annahu wajen amfani, wa musilata da sadar da amfanin, liman arada, ga wanda yake nufi, kaifa arada, yaya yake nufi, falalan falali ne, la isi a ba dan cancanta ba. In kaga Allah ya baka amfanarwa can ba dan cancanta ba, falala ne daga Allah. Wa kasiyatu ke buwansa, anna man zakarahu bi qalbihi, kaga wanda ya ambaci wannan suna na annabi a zuciyansa, halil jima'i, halin da yake saduwa da iyalinsa, a haba da matarsa za ta soyi wa bi kuma yi wannan suna na nabi'u shibawun akwai waraka likulli saqimin, ga duk wanda bai da lafiya, wa ma'abatan da samun sauƙi, likulli mubtala, ga duk wanda aka jarrabe shi. Faman aksara min zikiri, duk wanda ya waita ambatansa fi halihi rarriya, a halin da bai da lafiya, abahu Allah, Allah zai bai lafiya ta'ala. Fa in kana sahibul hal, in ya zama mai wannan addu'ar sadiqatu mai gaskiya ne, wa wazaba ala zikrihi, duk wanda ya nace da karanta yi ila an yuwafa, har Allah ya bayi muwafaqa, baru awamili ga ayyukansa, la yamsau biyadi ala, kar ya taba wannan jinyar nasa da hannunsa, hide ya karanta. To in ko ya karanta ya karanta ya dora hannunsa illa masa, in Allah ya da Allah zai bayi saukin wannan jinyar. Annuru sai haske, huwa allazi hine sarkin da yubsiru yake ganarwa bi nurihi da haskensa, zul amayati ga ma'abota makanta, wayar shidu sarkin da yake shidarwa bi hidahu da shiryansa, zal hidayati ma'abota hiriya, wa huwa muzhirun a ayan shine mai bayyana abubuwa min al'adam wanda za zan babu su, Ilal wujudi, zuwa ga samuwa. Wa kafiya keɓuwan wannan suna kuwa annuru, ai wa annuru ɗin nan wato ana karanta yi ne, allazi yubsiru shine annuru ɗin nan keɓuwansa, wato abin da kasiyatu tanwiru qalbi, zuciya za ta dinga haske, zakarahu yayin da aka ambata, wa jawariyahu da gabbai, wa man jama'a bainahu wa bainan nafi, tsakaninsa ana gama a ce annuru annafi'u, ana hada haka, ana yin haka. Shahidu umuru, yanzu nan mutum zai halarci al'amara ajibatu na ban mamaki, yanzu na zai ga abubuwa na ban mamaki, min sirril imdadi, na sirrin karuwa, bila hayati, na rayuwa, na badinan da badini, wa zahirin da zahiri. Alhadi, sai kuma sarki alhadi, sarki mai hirya da bayinsa, shine alhadi, huwal murshidu, sarki mai hirya da bayinsa, li ibadihi, ga bayinsa, wa huwa allazi, shine sarkin da khalaqa kulli shay, ya halarci komai, summa hadahu, yake shiryar da su, ila sali, zuwa ga gyaruwa. Wakila wani kaulin almutaqaddimu, sarki mai gabatarwa. Kasiyatu ke buwansa, wato ana yin sa ne idayatu alqulubu, domin a shirye da zuciya, li hamilihi, ga wanda ya rubuta kamar la ya riƙe, wa zakirihi, da wanda yake wuridinsa. Wa in zakarahu, idan mutum ya ambace, yarzuqu taki, yanzu Allah zai azurta da hikima, fil biladi, a gararka, waya kafa, Allah zai isar masa da min zalika, daga wannan lamari Allah zai isar masa adadu adadi bi isri kullu farirati, a gurbin kullum gurbin kowane farilla ana yin sa 400, 400 minu ba'da fara'il, bayan farilla, muddatun mudda, la adadin azimu, wannan yana da adadi mai girma. Albari'u, ƙayataccen sarki, kila wani kaulin ma'anansa almubdi'u, mai ƙayatarwa, wa huwa allazi, shine sarkin da ata bi ma lam yazbuq ilai, wanda ya zo da abin da ba wanda ya riga shi. Wakila wani kaulin allazi, sarkin da la misla lahu, ba yi da misali, wala nazirin, ba yi da kini, fi zati, a zatinsa, wala fi sifati, ko a sifofinsa. Wa kasiyatu, kebuwansa, qara'ul hajati, biyan bukatu, wa dabawul murarrati, da ije abubuwa masu cutuwa. Faman qara'ahu, duk wanda ya karanci wannan suna albadiu 70,000, 70,000, kana lahu zalika, yanzu mutum zai zama duk abin da ake sai ka zo na ɗaya, ko karatu ne, ko ilimi ne, ko ƙura, in kana so Allah ya zama kai ne na ɗaya abin, to albadiu za ka yi 70,000 wuridinsa. To ba in Allah ya da a wannan abin dai sai ka ci gwaninta cikin yardan Allah. Wa man qala, wanda ya ce ya badiu samawati wal ardi alhun 1000, zala hammuhu, duk bakin cikinsa zai gushe, wa hazanahu, da taban zuciyarsa, wa kurbuhu, da babban bakin cikinsa, wa yaslahu, yana ingantuwa, liman arada, ga wanda yake nufi, izhar sunatu, ya bayyana wani aiki, kana so kai wani abu ya kayatar, lam yasbiq ilai, kai abin da wani bai riga ka ba. Albaqi huwa allazi, hine sarkin da la yajuzu alaihi aladam, ba a halata masa rai, wala fina'un, ko karewa, wa huwa da'im, shine madawaman sarki, allazi la yafna, wanda baya karewa. Wa qasiyatu, ke buwansa, anna man zakarahu alhu, kaga duk wanda ya kira wannan suna dubu, takalasa, Allah zai tsarkake shi min rarrin, daga jinya, a hammahu, na duk abin da yake tsoro in dai yayi dubu. Wa man qala miyata marratin, duk wanda ya faɗa sau 100 ya ce ya baki, kana amaluhu, dukkanin aikinsa maqbulatun, ababan karɓa ne. Wa man dama adaduhu, duk wanda ya dawama da adadinsa, bi yasir kullu farirat, a gurbin kowane farilla, wa huwa bi martabati, yana kan wani daraja, la yuzalu anha, to insha Allah ba za a sauke yi ba. Walau ita ma alaysa qalali, in dai mutum ya sa aka yi masa wuridin albaki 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 kaba 100 ne, to da za a daure a yi kamar miliyan 1, wallahi duk duniya su sauke ka akan matsayi ba su isa ba, sai dai duniyan ta kare Allah ya barka. In baka so ka sauka wani matsayi. Alwarisu, sai kuma alwarisu huwa allazi, shine sarkin da lahu marji'ul amlak, wanda yake maryar da mamallaka, wa mamalikuwa, da abin da aka mallaka, bi wajen da fuskan da la ya buƙa baya wanzuwa ma hu tare da shi, da'awa malikul ahadi, da'awar wani sarki gare shi. Qala ta'ala, dan Allah madaukakin sarki yana cewa inna mu ne na hana ma mu ne nurisul arda, muke gadar da ƙasa, wa man alaiha, da abin da ke bayan ƙasan, fa huwa baqi, shine wanzazze, ba da fana'il mawjudat, bayan karewar abin da aka samu. Kasiyatuhu, keɓuwar wannan kuwa, zawalul hayarat, shine gusar da ayarati dimuwa. Fa inna man zakarahu ahad, duk wanda ya wuridin wannan alhun 1000 ba da magaribi, bayan magariba, wal isha'i da iya, zalal hayratuhu, imaucewansa zai gushe.
Wa man qara'ahu miyata marratin, duk wanda ya 100 qabla dulu'i shamsi, kafin hudowar rana, lam yarurruhu shay'un, babu wani abu da zai cutar da shi, fi jasadi, a jikinsa, fi hayati, a rayuwarsa, wa ba da mamati, ko a bayan mutuwansa. Ar-rashidu, sai kuma ar-rashidu huwa allazi hine sarkin da yudabbiru al-ashiya'a, sarki mai juya al'amara, ala wajhi sadadi, bisa ga fuska ta katari, min gari istisharati, ba tare da wani ya bai shawara ba, wala irshadi, ba tare da wani ya shirye da shi ba. Wakila wani kaulin huwa al-murshidu, shine sarki mai shiryarwa, fa yakunu bi ma'ana alhadi, ma'anansa alhadi mai shiryarwa ne. Wakila wani kaulin al-mawsufu, sarkin da ake sifata yi bil adali, da adalci, fi hukumi, a hukuncinsa. Wakila wani kaulin mutawalil umuru, mai jibintan al'amara, ala wajhi, bisa ga fuska, la bitabin aba da wahala ba. Wa kasiyatu, ke buwansa, qubulul amali, karɓan aiki. Fa yadhkuruhu lidhalika, ana ambatansa wannan kuwa ba da salatul isha'i, bayan sallan isha, miyata marratin, sau marra 100. Wa man lam ya'rif tadbiru halihi, wanda bai san mafita a halinsa ba, qara'ahu, zai karanta shi, bainal magharibi, tsakanin mangariba, wal isha'i, da isha, alhu marratin, marra 1000, fa innahu ya'rifu tadbiruhu, yanzu nan Allah zai nuna masa mafita a lamarinsa. As-saburu, sai as-saburu huwa alladhi hina sarkin da la yu'ajilu asat, duk wanda ya saba masa Allah baya garajen yi masa hukuba, bil intiqaqi, baya gaggawan yi masa hukuba, minu a ga barbare maganarka yi wa kar zalika, sai Allah ya jinkirta wannan saban da ya masa ila ajalin musamma, zuwa ga ajalin da aka ambata masa. Summa in sha, sannan in ya so, ba da zalika, bayan wannan, akaza ya riƙe su, wa in sha, in ya ga dama, a ba anu, ya musu rangwame. Fi ma'ana as-saburu fi sifati Allah ta'ala, azfar Allah qaribun ne min ma'ana al-halimu, ya kusa da sunansa al-halimu. Illa anna al-farqu, sai da mararraban, bainal amrayni, tsakanin al'amara guda biyu, annahu, cewa la yu'minuna al-uqubat fi sifati sabur, ba amincewa da uquba a sifa na haƙuri, kama yadda ake amincewa fi sifati al-halimi, a sifa na halim. Kasiyatu, keɓar wannan suna na asaburu, lidabal balaya, saboda ije bala'o'i. Faman zakarahu, duk wanda ya ambaci wannan suna, qabla dulu'i shamsi, kafin rana ya hudo, miyata marratin, inda ya marra 100, lam tusibuhu nuqtatun, babu wani abu da zai same shi. Wa man aksara min zikrihi, duk wanda ya waita ambatansa na wannan suna asaburu, razzaqahu Allah ta'ala, Allah zai azurta yi asabatu, ta tabbata, inda masaibi, yayin masihun, wala yu'jizuhum, babu abin da zai gajiyar da shi, an itimamu amalu, ga cika aiki, ibtida'an fi, wajen mafari, wai silahu, da kuma gyaruwa, li ahlil mujahadati, ga ma'abota ƙoƙari, bi tamami intaha. To a nan malam maganan sai ciki kalamun ala tisin wa tis'ina, an yi magana sunayen Allah 100 ba ɗaya. Kuma littafin da za ku nema sai ku nemi Nasul Bidaya. Bismillah, ja karatu, na'am.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim, na'am.
Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun.
To Allah madaukakin sarki, walillahi, Allah madaukakin sarki, asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa kamar yadda muka karanta muku. Fada uhu biya, duk wanda zai kira Allah ya kira da wayannan sunaye, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim zuwa As-Saburu. Malamai sun ce ma idan ka dace sunan nan ba kai ba wutan jahannama. Mutum ya daina bauɗewa ga wasu sunaye wanda mutane suka kago. To Allah ya ce da sannu za mu yi sakayya ma kanu ya amaluna, na abin da kuka aikata. Idan mutum ya alkhairi tun a duniya zai ga alaman alkhairi. Wanda ya sharri ko Allah ya ce in ya kamata mu masa istidraji sai mu saurara masa. Idan kama shi shi ya ba alkhairi ga al'umman Annabi Muhammadu, Allah ya ce sai mu kama shi. Kwanakin nasa kuma na duniya sai ya je ya karasa a kabari. Wa mimman kalaqana.
Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun.
Wa mimman kalaqana, Allah ya ce daga wayanda muka halatta ummatun akwai jama'a, su ne malamai, yahduna bil haqqi, suna hirye da mutane akan gaskiya, wa bihi, da gaskiyan nema, ya'diluna, suke adalci. Hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi malami ruwa ne, duk abin da ya ɓace da ruwa ake gyara shi, amma idan ruwa ya ɓaci to ba abin da za a gyara ruwa da shi. In dai malaman na Allah ne suna kan gaskiya, to albarkacin su Allah zai tsaye da duniya.
Kama bil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wallazina kazzabu.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina. Jama'a, ina wanda suka karyata ayoyin mu, shine alqur'ani. Min ahlil Makka, daga mutanen birnin Makka. Qur'ani yana da aya 6,000 da maitan da 14. Wallahi idan ka karyata aya ɗaya, daidai yake da ka karanta ka karyata aya 6,000 da maitan da 14. Allah ya ce sa da sannu nasir rijum, Allah ya ce za mu kama su min haythu la ya'lamuna, ta inda ba su ana sani ba, da malamai Allah yake nufi. Na kuzuhum qalilan qalilan, kaɗan kaɗan za mu riƙe su. Shi jahili bai da laifi, malami ne zai zo ya halatta musu haram, ku yi kaza babu laifi, ku yi abu kaza ku babu laifi. Irin wannan Allah ya ce za su gamu da mu. Inna rabbaka
إن ربك لبالمرصاد.
Ubangiji yana nan a madakanta. Duk mutumin da ya ɗora mutane kan halaka, Allah ya ce zai zo mu gamu da shi. Saboda haka duk malamin da yake wa'azi dan ran wani ya yi daɗi, ko wani ya baka wani abun duniya, ko wani ya zama yana da haƙƙi a kanka, Allah ya ce wallahi ran da za mu gamu da kai sai ka rena kanka. Dan ka ga girman Allah ya fi ga girman wani mahaluki. Wannan hanya da kuke kallo, duk mutumin da bai tsaya yayi gaskiya ba, gamuwansa da Allah ba za ta yi masa kyau ba. Wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce wa umli lahum, muna musu jinkiri ne fa, a mahalahum, jinkiri muke musu. Inna kaidi, Allah ya ce kun ga tanadin da musu, matinin da daɗe ne, shadidin la yuda. Rikon Allah ba a iya jurewa rikon Allah. Allah ya ce ku kula da lamari na fa, ina muku tanadi, ran da zan riƙe ku, Allah ya ce wallahi ba za ku iya jurewa ba. Riko ko na mutum ne ba a iya jurewa, bare na Allah. Allah madaukakin sarki, duk abin da mahaluki zai ma a duniya tsakaninka ya kashe ka, mahaluki ma kenan, kuma mutum ma Allah ya bashi dama, to yaya sarkin da damar take hannunsa? Yanzu an yi wani bursuna a Rasha, bana fi shekara kusan 10 aka yi wannan bursunan. Yanzu za a kai mutum, an kai bursunan minti 5 ne za a kawo shi. Kurin sai daga mutum yana zaune shiru haka har lahira zai je. Daga an je bursunan nan an ɗora mutum, wani abu ne za a ɗaura shi a cikin mutum, sai a ɗaura mutum ɗin haka da igiya da komai. Daga an ɗaura yi minti 1 yawa, idan abin a minti 1 zai juya da mutum kamar sau miliyan, to ƙwalƙwalwan wannan damewa zai yi, shikenan nan gaba ba zai iya tuna komai ba. Ana sauke yi, ba inda za a je a ajiye shi, akwai wani kurkuku na kankara. Daga an jona na'urar nan na kankara, ciwon sanyi ya kama ya har mutuwa. Daga nan an sauke sai a sa ya wani ɗaki, ana kurna wuta ana ɗaukewa ka makance. Shikenan sai a kawo mutum a minti 5 a ajiye ma ya har iya rayuwa bai sai ya ce iko a'a ba, ba motsi ba shiru, bai san na tayi ba, bai san na zauna jikinsa ka taba ko ina kalau. Amma dai daga nan ya zama ba mutum ba ne. Mutane suna da wannan dama, yaya ubangijin da ya ba su daman kuma? Wutan jahannama wane nan? Allah yake cewa ni riko na wallahi mutum ba zai iya jurewa. Zama mutum da Allah lafiya ta kowace hali ya ba Allah, anan ne zai zauna da Allah lafiya. Na'am.
أولم يتفكروا.
A duk wa'azin da ake muku, Allah ya ce ba kwa tuntuntuni, ba kwa tunani cikin abin da muke gaya muku, halin naku ba za ku gyara ba, in ji Allah.
ما بصاحبهم من جنة.
Ai da aka fara gaya musu haka sai suka laƙaya wa manzon Allah wani abu, ai suka ce yana da farka. Allah ya ce kai ku caji kanku, sayyidina Rasulullahi Ba yi da taɓin aljani a kansa, ku ne dai da ba ku gane ba, amma manzon Allah babu aljani a tare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In huwa
إن هو إلا نذير مبين.
Allah ya ce wannan wa'azi ne yake muku, nazirin gargaɗi ne ya bayyana muku, wanda Allah ya so yi da hiriya zai ɗauka, wanda Allah bai so yi da hiriya ba sai ya ci gaba da halinsa. Allah ya ce kuma idan ya zo kalmar mu ya wajaba a kansa, yake nan sai mu sa ya wuta. Awalam yanzuru.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Awalam yanzuru, a heshin jama'a ba kwa dubawa ne fi malakutin samawa da Allah ya ce ku duba masarautar Allah mana, ku duba masarautar Allah saman nan da duk rayin hankalin jahili ya san billahi ladhi Allah ne yayi sama. Wal ardi, Allah ya ce yanzu ba kwa duba ƙasa ga mai hankali, wa ma khalaqa Allah, ku duba abin da Allah ya halitta min shay na wani abu. Bayani ne lima yasadillu bihi ala qudrati sanihi, aye ba za ku gane wanda yayi wannan aikin wa wahadaniyati da ɗayantakansa, ku koma ku bihi ba. Wa bi an annahu asai an yaquna qad iktaraba ajaluhum. Allah ya ce ba kwa tunanin ajalinku ya kusa ne, qad iktaraba ajaluhum. Allah ya ce ba nesa ba, wannan kusa ba za ku je guri na fa. Wanda ya je lahira wallahi kowaye ne bai yi sauri ba.
Mu da muka yi jinkiri ba mu yi latti ba. Daga zaran an je lahira, kamar yau aka zo, kamar yau aka koma. Kama bada'ana.
كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Haka abin yake, wanda ya shekara 1000 a kabari, idan yau ɗin nan ma yau mutum ya mutu, yi ma na yau ɗin sai an sa ya yi dubin. Ka daina gani wane ya daɗe, ni na nan ba zan tafi da wuri ba, duk ɗaya ne. Wani malami aka ce masa haka, ah, ya za a yi wanda ya yi shekara 1000 a kabari da wanda gobe ya zo su zama daidai? Wannan tunanin sai ya ga masa a zuciya. Yana tunani, yana tunani akan haka. Daidai sallar magariba ne, malamin shi kenan yana cikin tunani haka, shi kenan sai ya gaban ɗakinsa zai kama ruwa. Ya tsugunna magariba ya yi, zai kama ruwa, zai fito wa mutane sallah, da ya duba al'auransa, ai Allah ya mai da hi mace. Sai ga ya koma ya zama mace mahi. Shi ganin da ya daga kansa ya gani kuma ba garinsa yake ba, a wani gari, garin kuma da yake garin wani malami ne nan ma. Sai malamin ya ce wata baƙuwa muka samu ne ta ya mace a garin nan, shi kuma malam ne fa, limami guda yau ya zama mace. Ba yadda zai da hukuncin Allah. Ya ce ƙwarai bako ne, baƙuwa ce. Ya ce to sannu ki zauna, tana nan tana zaune har shekara 2. Aka ce ke ba zaura ce? Ya ce iya. Aka samu wani gardin aka masa aure da malam. Sai da ya zauna shekara 4, ga shekara 2, ga shekara 4, nawa ne? Ya haifi yaya maza biyu. Ran da shekara na 7 ya cika, sai ya yi wannan tunanin nasa na cewa ya za a yi wanda ya mutu da wanda gobe zai je duk su zama ɗaya. Yana tunanin ya je banɗaki nan ma zai yi tsarki a matsayinsa na mace, ya haifi yaya mata biyu. Sai ya yi tunani a take Allah ya mai da shi namiji. A da ya zama da ya ɗaya kansa sai ya zama yana ƙofar gida, sai ake cewa eh Allah gata malam, karwa lokaci ya ƙure, muna jira, ana jiran magarban duk Allah ya yi wancan. Maza malam ya alwala ya zo yana jan mutane sallah. A tsakanin magarban haka ya haka kuma ya ja mutane sallah. Wannan yaran suna tambayan gidansu, suna tambaya, da duk a labari ya bayar. Suka zo garinsu, suka zo suna tambaya, suka ce wata mata ce mai kama kaza, mai kama kaza, nan garin ce garinsu, mace kuma. Da kawai malamin ya ce ku yi haƙuri, ni ne wallahi, ni ne uwarku, kuma yau ni ne ubanku. Eh, ku yi haƙuri, a lokacin ni ne. Ana nan ana nan kuma mijin ya biyo baya, shi gardin da aka yi auren ya biyo baya ya zo ya ce mata ta ce ina ga ko ta gudo nan garin. Ana zuwa sai ya tadda wani tsohon malami, ya tambaya, ya ce ai ni ne matar ta haka. Ya ce ala gafata malam, abin abuwa, mata ta ce fa, muna zaune ga 'ya'yanmu maza guda. Ya ce to ni ne, kalli fuskata. Da ya kalla fuskar matar ce. Ya ce to malam, me wannan dalili? Ya ce Allah ne na ga zai wani abu waya lokaci kankani, wasu wanda suka je za su zauna dubu, to ne Allah ya jarrabe ni, ku yi haƙuri, na tuba. Shi fa'alu ne lima yuridu, yadda ya ga dama haka zai yi. Aka zo aka zauna da yaran nan, nan ga ubansu, yara ga uba, nan ga uba, mutum ɗaya, yara biyu, ubansu biyu, nan ma ubansu ne, nan ma kuma uwar ta juya ta zama ubansu. Su da zahiri uwar ce ubansu. Shikenan suka yi haƙuri, aka raba yaran, aka ce to kai ka ɗauki ɗaya, ni ma ɗau ɗaya. Wannan uban ya ɗau yaro ɗaya, shi ma nan uban ya ɗau ɗaya, aka zauna haka. Ina ruwan Allah? Aya minti gangani, in ya ga dama sai ya yi shekara miliyan, yadda ya ga dama haka zai yi. Fa'alu ne lima yuridu, yadda ya ga dama haka zai yi. To saboda haka dan ka ga baka je lahira da dadewa ba, da wanda ya je da kai ne ka je duk daidai zaka tarar. Na'am.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah ya ce wai bayan Alqur'ani to wanne zance za a muku ne ku yi imani? Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, inji Allah. Babu inda wanda bai imani da Alqur'ani ba, ba wani zance da za a gaya masa ya ƙara imani. Na'am.
من يضلل الله فلا هادي له.
Duk wanda Allah ya ɓadda shi, Allah ya ce ba za a samu wanda zai shirye da shi ba.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce ƙyale su ya Rasulullahi, suna nan a cikin shiginsu sun zama makafin zuci.
يسألون عن الساعة أيان مرساها.
Wannan Yahudawa ne suka zo gaban Sayyidina Rasulullahi Suka ce ya Rasulullahi, yau ne za a yi tayin kiyama?
صلى الله عليه وسلم.
Ayyanan mursiya, yau za a tsaye da ita? In ka zo fassara ka ce tsaye da ita. Saboda jirgin Annabi Nuhu, wa qalar kabu fiha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
Kaji idan jirgin yana tafiya an ce bismillahi sai jirgin ya tsaya, bismillahi sai jirgin ya tafi. To shi ma wannan tayin kiyama yaushe ne za a tsaye da ita? Hakika za a yi, amma Yahudu bai san yaushe ba ne. Shi kuwa ilimi kala uku ne.
Abinda Allah ya so ka sani ka sani, ka haƙura da shi. Abinda Allah bai so ka sani ba ya hana ka, rahama ce. Dan za ka je tayin kiyama shekara 100 ya rage, daga yau ba mai cin abinci. Yahudu da Nasara suna nan suna nosu mai tayin kiyama shekara 100 ba kwana ɗaya ba kwana biyu. To system ɗin duniya ma lalacewa zai yi. Tunda Allah ya ɓoye mun san za mu mutu, amma ɓoyewar rahama ce gare mu. Kuma yanzu su Yahudu za su tsokano abin da ba a son za su yi. Yau ne za a yi tayin kiyama, ya Annabi Muhammad ya ce da su:
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Sai Sayyidina Rasulullah ya ce lamarin tayin kiyama ba wanda ya san su, ilmuha inda rabbi, Allah ya san ran da za a yi tayin kiyama. La li jalili waqti, ba wanda ya san lokacin da tayin kiyama zai bayyana. Illa hu, sai dai alamu. Idan tayin kiyama ya zo akwai alamu kala kala wanda muka gaya muku a wancan tafsirin mu na baya. Na'am.
ثقلت في السماوات والأرض.
Allah ya ce wallahi wannan tambaya da kuka yi, sama da ƙasa ma tambayar ta yi musu nauyi. Ta yi nauyi ba don alfarman Annabi Muhammadu ba. Akan wannan tambayar wallahi da Allah ya kifa da duniya. Allah ina ruwansa da duniya? Har za a ce masa yauhe za a yi tayin kiyama, an mazu kenan. Allah ya ce to kuna tunanin kun shirya, na riga ku shiri. Kuma alhali ba a shirya ba. Yau ya za a yi tayin kiyama, Allah ya ce wai ka hirya ne? Shi ba Allah a shirye yake. Kai baka hirya ba, kana yauhe za a yi, to idan ya ce a yi ba. To Allah ya ce ba dan na kallon Annabi Muhammadu ba. Ya ce ai da an yi ta ta ƙare. Ina ruwan Allah? Duk sai a ji a zuba kowa a wuta, bai a rage da komai ba. Wa ma zalika ala Allah bi azizin. Ga mutanen Annabi Nuhu nan. Duk duniya suka ki Allah, Allah ya halakar da duka, kuma ba a cuci Allah komai ba. Ga mutanen Annabi Hudu, duk duniya suka ki Allah, ya halakar da su. Mutanen Annabi Salihu, ku al'umman Annabi Muhammadu ku zo ku ce yau za a yi tayin kiyama. Allah ya ce wallahi ba dan na kallon wannan annabi nawa ba, da yau za a yi ta ta ƙare. In an je lahiran duk a yi. Har yanzu ma mutane sun fara faɗa. Wai mutum ya ce wai da wannan tsananin da muke ciki, ai gwara ma mai busan ƙaho ya busa. Dan musulmi yana faɗin haka. Suna faɗin haka, baka san irin nimar da Allah ya maka ba. Ai rayuwa magani ne. Ba za ka san rayuwar arziki ba ne sai ran da ka rasa ta. Da za a tada mutum ɗaya a lahira a ce me bukatan ka, cewa zai ne raka biyu na nafila. To bayan nan ba ya ce Allah ya kashe ni. Yanzu za ka yi raka duk wai ka nemi mutuwa. Mutuwa ba a neman ta, ko jinya Allah ya dura maka ba cewa za ka yi Allah kashe ni ba. Wannan jinya ya Ubangiji idan komawa gare ka rahama ce, to karɓar yana da imani. Idan ka yi niyya za ka ban sauƙi, to Allah ba na sauƙi, haka ake faɗa. Wannan ɗan tsananin da ya kama gwara kana cewa wai gwara a busa ƙaho ko ka rasa, baka san me ake wannan tsananin, ai ado ne, ai rahama ce gare mu. Ai ba zai yoyu a ɗan kai ma wani bala'i kuma a barka haka ba. Ai idan wani sauƙin ya zo dole wani tsananin zai zo. Kurin a tsananin da ka gani ka yi wa Allah godiya, a nan wani zai san Allah. Da ba wannan tsananin da ma a sassabe gona kamar yanzu Imamu Dini, kowa yanzu ya koma noma, kowa ya hiri a gona, an sassabe an gyara, rahama ce. Da ba wannan tsananin ba mai noma. To haka ma wata rahama ce gare mu, duk abin da Allah ya kawo a yarda Allah ne ya kawo. Idan ma wani ne sababi, mu san hakikanin mai yi dan Allah ne. Kar a dinga yi wa Allah shishigi. Idan Allah ya baka lafiya nemi sauƙi, kar ka nema kanka tsanani. Me Allah yake cewa?
La tatikum illa baghta.
Allah ya ce tayin kiyama lokaci ɗaya za ta zake muku. Ba mutuwa ba ta da jinya sananniya, ba ta da lokaci sananniya. Sai dai ka ji mala'ika ya zo ya tsaya kanka, in ka shirya shikenan, idan baka shirya ba ma a ran nan dole a koma ga Allah. Eh, amma alƙawari ne sai lokaci yayi, sai lokaci yayi. Kafin lokacin yayi yana kallon kowa, amma baran da aka ce lokacin nan yayi, wallahi duk duniya danginka ne sai ka je gurinsa. To amma tun da lokacin bai yi ba ya baka dama, kai amfani da damanka, kai amfanin da damanka kafin rayin daman ta zo. Rayuwar wajen kala bakwai ce. Idan kana cikin faraga, ka yi sauri ka ribaci faraganka kafin shagali ya zo. Idan Allah ya baka lafiya, mori lafiyanka bautawa Allah kafin jinya ta zo. Kowanne da kihiyarta, haka ne. Idan kuma ya zamanto kana nan a cikin arziki, ka yi amfani da arzikin kafin talauci ya zo. To haka nan idan ana raye fa a mori rayuwar, gaba kaɗan mutuwa za ta zo. Shine Allah ya ce la tatimi illa bagta. Lokaci ɗaya za a ga mala'ika Azra'ilu ya zo ya yada zango. A ran da jinyar mutuwa za ta zo ta sha baka, billahi lazi ko baka jin nauyi ka san mutuwa za ka yi. To.